الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, jama'an da suke tare da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka, wato majalisin malamai na mata, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi, Allah ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irinsu da yawa. To alhamdulillah, masu sauro da masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, shirin majalisin malamai na mata shiri ne da yake zuwa muku duk alkamis ta ƙarshen wata, wanda muke gayyato muku malamai mata su zo su karantar da mu abubuwan da bamu sani ba, ko kuma su tunasar da mu abubuwan da muka manta. Yau ma kamar kullum, alkamis ɗin ƙarshen wata, wacce ta kasance 1 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 27 ga watan Oktoba, shekara ta 2022 miladiya. Alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala ya dawo da mu wannan fili na majalisin malamai don mu ci gaba da sauraron karatuttukan malamanmu. Kuma alhamdulillah, yau Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan majalisin albarka da halartar malamanmu, wato malamar da ta samu halartar wannan shiri namu ita ce Malama Adama Lawal Tafida, wacce ake mata laƙabi da Ummul Fadil. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An zo lafiya, malama? Ya hanya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya maida ki gida lafiya. To alhamdulillah. Maudu'in namu na yau da zamu tattauna akan shi shine mace ta gari. Wannan shine karatun da malama za ta yi mana, shine mace ta gari. Amma kafin malama ta shiga cikin maudu'in nata, za mu roƙi malama ta ba mu taƙaitaccen tarihinta a taƙaice. Da haka malama, bismillah.
Shukran ustaza. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahi allazi hadana lihaza wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To ustaza, tarihi na a taƙaice.
Eh, a taƙaice zaki ba mu tarihin rayuwarki da karatuttukanki a takaicen takaitawa, malama.
To alhamdulillah. Malamai sukan ce sai mutum ya rasu ake bada tarihin shi.
Haka.
Amma dai cutan da kin ce a taƙaice, bari in bada a taƙaice. Ni haifaffiyar garin Kaduna ce, kuma kamar inda kowa yake yin Islamiyya yayi boko, wanda ya fito a gida na masu nagarta, akan haɗa mishi boko da Islamiyya a lokaci guda.
To, masha Allah.
Ba sa ɗaukan gefe ɗaya su bar gefe ɗaya. To haka muka kasance, mahaifinmu kina tafiya boko kina tafiya Islamiyya. Kamar yadda zai ɗauke ki ya raka ki ya kai ki boko, haka zai kai ki Islamiyya. To a haka muka samu muka yi iliminmu na ibtida'iyya. Na yi makarantar ibtida'iyya kala-kala saboda shi mahaifina ya kasance soja ne. So duk inda aiki ya kai shi to sai an samu a Islamiyya. To a haka dai a ƙarshe dai a inda na samu ne sauka na shine a makarantar Rabi'u Daura. Ne saukan Alkur'ani na na ibtida'iyya. Sannan kuma sanda zan shiga kwaleji na secondary na primary, bacin na gama primary na boko, Shi ma kuma sai na shiga sanawi na Islamiyya wanda take Salamatu Institute.
Na'am. Mm.
To na yi Salamatu Institute, inda ne kuma makarantar boko GGSS Maimuna Gwarzo, ina JS1 a GGSS Maimuna Gwarzo, ina Salamatu Institute shi ma kuma na mutawassit.
Mm.
To na yi har na kai zuwa shi ma JIS da ake yi na aji uku, sai kuma ya kasance na yi wannan shi kuma JSCE na makaranta, sai Allah ya nufe ni da in tafi boarding. To kin ga Islamiyya za ta tsaya.
Na'am. Haka.
To ba a san ran dai mahaifinmu ba saboda kaddara, sai na tafi boarding. Da na tafi boarding, kin ga Islamiyya za ta tsaya.
Haka.
To muka tafi boarding, na je na gama wannan makaranta, ita kuma a Kano take, GGSS Kura. Na gama, na yi SS3 ɗina, na dawo gida. Bacin na dawo gida, to mahaifinmu yakan so 'ya'yan shi mata, mu takwas Allah ya bashi.
Na'am.
Ya bashi biyu, ya bashi huɗu mata, huɗu maza. Sai ya mai arziki da biyu a sama maza, biyu a ƙasa maza. Sai mu 'ya'ya mata, sai Allah ya bashi arziki, sai mu ne a tsakiya.
Masha Allah.
To kin ga sai muka tashi da garkuwa. A sama muna da masu kare mu, a ƙasa muna da masu kare mu.
A ƙasa ma akwai. Na'am.
To mahaifinmu lokacin da ya rauni, sai su wa'ina suka ɗauki ragama. To bacin su ma sun girma za su fita, sai ya koma mu ya koma ƙarƙashin ƙannen mu, da ko nan da can zaki fita sai an ce ƙane ke raka ki.
Na'am.
To a haka dai muka samu. Bayan na dawo kuma sai na shiga wata computer school da ake cewa na Gwamnati House. A nan na je na yi computer school. Da na zo, mahaifina yakan yawan ce min, "Ina son ki yi karatu, mamana, saboda ina sa ran al'umma za su amfana da ke." Nakan yi dariya. So aka sa ni a computer school ɗin nan, na je ne computer school, na gama, na zo.
Allahu Akbar.
Yana da burin yin karatu, sai kuma sakamakon mu ya ɗan samu jinkiri kaɗan. To wannan jinkirin sai ya ƙadarto aure. To da aure ya zo sai na tafi. Aka je aka yi aure, amma sai ya sanar da mai gida, ya ce mishi lalle yana son in yi karatu. Ba wai yana matsa masa ba ne, amma shi dai in ana son a cika mai buri, to in yi karatu. To wannan sanawi da ban ƙarasa ba, sai na ci gaba da shi a gidan miji.
Na'am.
Na samu na je na yi a Misbahul Islam, da na zana wannan JIS ɗin na Misbahul Islam, sannan na tafi Unguwar Rimi.
Anguwan Rimi kenan.
Sai kuma na tafi Nuruddin Malali. A nan na kammala, na yi sanawi na, na gama. So malamai na sukan yawan ce min Ummu Khalil, saboda alkunyata shine Ummu Khalil. Yawanci suna kira na da Ummu Khalil, shi laƙabi ne, shi wani malami na yi min da Ummul Fadl.
Na'am.
So Ummu Khalil, ki yi karatu, ki yi karatu. To sai magana tana maimaita min maganar mahaifina, ki yi karatu. So na je na gama wannan, da na zo na gama, sai na zo na shiga diploma ta Katuru Road. Na karanta shi kuma Arabic Studies a Katuru Road.
Na'am.
Daga nan kuma aure da haihuwa bai hana ni karatu ba.
Na'am.
Kasantuwan yara sun fara girma, sun fara girma, sai na buƙatuwar in tafi in je kuma in yi ƙarfi a wurin fannin boko sai ya taso. Ko in ce miki yaranki suka tirsasa ni.
Na'am.
Saboda lokacin da Khalil zai je ya zana JAMB, in akwai wani abu da za a yi ɗan koyi a cikin labarin tarihi na, bai wuce wannan ba ina jin.
Na'am.
Saboda faƙi shai la yuti.
Haka. Eh.
To a lokacin da Khalil zai zana JAMB ɗin shi na makaranta, yaro na na fara kenan. Na kai shi yayi registration ɗin JAMB, sai na ga ya ƙara ba da ATM card ɗina. Ya ba ma mai yin registration ɗin JAMB. Sai ya cire kuɗi. Sai na ce me za a yi da shi? Sai ce za a ƙara wani registration ɗin ne na JAMB. Na ce Khalil, sau biyu za ka yi JAMB, dama ana JAMB biyu ne? Sai ce min a'a umma, naki ne. Na ce maka zan yi JAMB, sai ya ce min zaki. Kamin ki ce mai wannan yaron da yake yi har ya shigar da information.
Allahu Akbar.
Na ce Khalil, da wani karatun ne zan je in rubuta JAMB? Sai ce min umma za ki iya. So ana fito da printout, da ni da Khalil duka jaji. Aka ba mu JAMB center.
Masha Allah.
Na kama hanya muka tafi, shi ke umma ki yi karatu, in ce ni ba wani karatun da zan yi. So a haka dai dan suka dinga pushing ɗina, suna cewa umma lokaci yayi, lokacin saboda yaro na ma ƙarami ya kai ga na kai shi nursery. Sai suka ce to ai kin ƙi yin karatun saboda mu ne, kuma yanzu mun girma, to ki je ki karatu. Muka je ana ta kallo, suna cewa yaron ki ne ko ƙanin ki ne? To a haka dai na je na zana JAMB, cikin ikon Allah sai na samu na ci JAMB ɗin, na ci 200 har da wani abu.
Masha Allah.
To kamin ki ce meye wannan, sai ya zama admission ɗina kamar in ce miki automatic ne. Na shiga KASU na karanta Islamic Studies, shi ma dai ɗawainiya da hidimomi duk ba su hana ni ba a matsayina na mata aure da 'ya'ya. Har na samu shi ma ne digiri ɗina, na gama digiri na a Islamic Studies. Alhamdulillah, na fita da natija mai kyau, na gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Sannan kuma na ci gaba da masters ɗina A yanzu haka na gama masters ɗina, ina ƙoƙarin in ci gaba daga inda na tsaya har inda Allah ya nufe ni, saboda an ce minal mahadi ila lahadi.
Haka.
Daga tsumman goyo zuwa tsumman mutuwa, saboda shi ilimi ina son shi a raina, haka Allah ya sa mu.
Haka.
So iyakacin abin da zan iya gaya miki kenan in brief a tarihi na, malam.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna biye da mu, kun ji tarihin malama Adama Lawal Tafi da wato Ummul Fadil. Malama, alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala ya sa ma rayuwa albarka. Wannan karatu da kika yi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mai albarka. Gashi al'ummar musulmi gaba ɗaya ma za su amfana da ke, tunda yanzu zaman da muke yi mutane da yawa suna tare da ke. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, lokaci yayi da za mu ba malama cikakken lokaci da za ta yi mana bayani akan mace ta gari. Dalilin ko da yasa muka ɗauki wannan maudu'i na mace ta gari shine a duk sanda al'umma aka wayi gari an samu mata na gargaru, to insha Ar-Rahman za a samu al'umma ta gari, domin uwa ita ce take jagora akan komi. Shi yasa muka ga dacewar wannan maudu'i, muka ce malama ta zo ta yi mana bayani akan shi. Don haka yanzu za mu ji bayani daga bakin malama. Malama za ta yi mana bayani akan mace ta gari. Wai wace ce ma mace ta garin? Sannan yaya siffofin mace ta garin take? Sannan da wace alama ce ake gane wannan mace ce ta gari? Sannan kuma menene ma nagartar? Da dai sauran duka bayanai akan mace ta gari za mu ji daga bakin malama insha Ar-Rahman. Malama, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baki dacewa, Allah subhanahu wata'ala ya baki ikon faɗin daidai, ya tsare ki daga kuskure. Malama, bismillah.
Shukran. So, bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mace ta gari. Ita kanta wace ce mace, ustaza?
Na'am.
Ita mace wata halitta ce da Allah ya halitta daga jikin abin halittan ɗan uwan halittan da shine namiji. Za mu fara daga kan Hawwa'u.
Na'am.
Wanda aka halicce ta daga jikin Annabi Adam. Da Allah ya halicci Annabi Adam daga yumɓu, sai ya ga rayuwar ba za ta cika masa ba, ya ji daɗin rayuwa, sai an ba shi abokin da zai haɗu da shi ya rayuwa. Sai aka halicci ita kuma ‘ya macen daga jikin haƙarƙarin shi Annabi Adam ɗin.
Na'am.
To kuma da za a ce miki ke a matsayinki na ɗan Adam ki samu nakasu a cikin wannan ƙashi naki na haƙarƙari, ustaza, shine nakasu za ki samu a rayuwarki, ba za ki iya tafiya a miƙe ba.
Na'am.
Sai an samu wani ɗan tasgaro da zai zama a karkace za ki iya tafiya, kuma rayuwar ma ba za ta taɓa miki daɗi ba.
Haka.
Saboda shi ƙashin haƙarƙari kusan shi ne yake iya taimakon ɗan adam ya iya tsayuwa a matsayin shi na mutum, har ya iya neman abin da zai ci, kuma har ya bautata ma Allahnsa.
Na'am.
So daga jikin nan aka ƙirƙiri, aka halicci Nana Hawwa'u. To kasantuwan hakan da aka yi wannan halittar, hikimar da ke ciki shine yana nuna mana shashi ɗaya baya iya rayuwa sai yana da ɗaya shashin.
Na'am.
Walau mahaifinki ne, walau mijinki ne, walau ƙaninki ne ko dangi. Shi yasa kika ga ita mace komanta an tattara ta ne, tana da wani waliyul amr wanda yake jibinta al'amarinta.
Na'am.
Kasantuwan kuma an halicce ta daga wannan ƙashi mai rauni, sai ya kasance ita kuma mai rauni ce.
Na'am.
Saboda mafi inda aya ta nuna mana mafi ƙashi mai rauni shine wannan na jikin haƙarƙari ɗin.
Ƙashin haƙarƙarin.
Na haƙarƙari.
Na'am.
So a jikin shi aka halicci mace, kuma domin ta zame ma miji wani abu mai sauƙi da zai iya ladabtar da ita, ya hukunta ta, ya hore ta, ya mata umarni, sannan ta kasance mai sauƙi da taushin hali da za a iya juya ta duk yadda ake so.
Na'am.
Ba a son mace ta kasance mai ƙarfi, shi yasa tun a halittar ta aka halicce ta da mafi raunin halitta. Shine mace. Mace kuma da ake kiranta mace shine ita ce wata halitta da ake ganin ta a zahiran mai rauni ce, amma abubuwan da aka ƙera ta da shi tun daga ruhinta, zahirinta ne kawai take da rauni, amma abubuwan da Allah ya saka a jikinta, ustaza, sai ya saka wani abin da take iya ɗaukan ɗawainiyan irin shi wancan da aka ce mata shi mai rijali qawwamuna 'ala nisa, sai a iya a cikin jikinta kuma ta ɗauki irin shi guda 10.
Allahu akbar.
Duk da raunin nata. To wannan ya isa bawa al'ajabi, an kira ki mai rauni. To kuma mai raunin ne aka ce ga wani nan shine mafi fifiko a kanki a kowane al'amari. Rayuwarki ma ba ta tafiya sai da shi.
Na'am.
To kuma sai aka ƙirƙire ki da wani ƙirƙira da Allah tun da shi da buwayarsa da hikimarsa yakan so ya buga misali na wani al'ajabin da ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗaukansa, sai dai kawai kai submit, ka ba da kai, ka miƙa wuya. A hakan za ta iya ɗaukan ciki har ka ji an ce miki ta haifi 'ya'ya maza biyar, shida, 7 har 10 a cikin kuma jikin wannan ita mai raunin.
Na'am.
Sannan kasantuwanta mai raunin da aka halicce ta, shi kuma ya sanya shi wancan mai ƙarfin a shi rayuwarsa ba ta cika, ba ya zama nagartaccen mutum. Sarki ba zai zama miki nagartaccen sarki ba, mai mulki ba zai zama ba, mai dukiya ba zai zama ba, malami ba zai zama a kira shi yana da a gan shi da mutunci da daraja ba sai an ce yana da mata.
Na'am.
Sai yana da wannan mai raunin da
Dole rayuwa za ta tafi da kyau.
Za ta tafi da kyau, sannan ma kamalarsa ba ta cika sai da wannan. Haka ta tafi. To kasantuwarta tana da rauni bai sa ta zama wata abu da take da raunin da ba za ta iya aiwatar da rayuwa da mai ƙarfi yana iyawa ba.
Na'am.
Rauninta kawai shine a kusan wurin da za ta iya zama wata halitta da za a iya juya ta cikin sauƙi ta miƙa wuya. Amma bai hana ta ta bautata ma Allahnta ba. Bai hana ta ta nemi dukiya har ta yi sadaka ta yi abubuwa ba. Bai hana ta ta yi komi ba. Amma kuma addini ya bayyana mana da ita shi ita ɗin kanta ita macen mai rauni ce. Sannan kuma ita macen nan fa ita ce da ustaza ake jin takaici, ake jin baƙin cikin haihuwarta in ta zo duniya.
Ita mace.
Kamun musulunci.
Na'am.
Ita ce fa wadda maza suke jin haushi, suke jin baƙin cikin cewa sun same ta a matsayin me, saboda me suna jin kunya, suna jin takaici a kanta. Har sukan ji kunya an ce sun haife ta, har sukan je su binne ta da ranta.
Allahu Akbar.
Kamun zuwan musulunci. Amma musulunci da ya zo sai ya mana karamci. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, kullum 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 yana nuna a ji tausayin mu.
Allahu Akbar.
Har yakan ce rifikan rifikan bil qawarir. Sannu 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 da kayan ƙarau ɗin nan. Malam ma'aiki yana ƙara nuna rauninki domin a tausaya miki ne, domin ke ɗin abin tausayi ce. Sannan a huɗubarsa ta ban kwana bai gushe ba yana ambato yana cewa ku ji tausayin mata, ku lura da su, domin kun same su ne da yardar Ubangiji kuma da aya Allah aka halatta muku su, har kuke iya samun su jin daɗi kuke biyan buƙatar ku.
Allahu Akbar.
A matsayinta na mace. Addini da ya zo da can ke abin kunya ce in aka haife ki, gida suna jin kunya suna jin takaici, sai kuma addini sai ya zo sai ya mata sutura sai ta zama nagartacciyar mace. Ita macen nan ce fa ustaza in aka ce miki tana haila da take zama abin kyama, hatta abinci ko ruwa ta miƙa wa mijinta baya sha.
Saboda tana haida.
Saboda tana haida. Take zama abin kyama, abin tir, amma addini da ya zo sai ya nuna cewa babu wani abin da ba za a iya da ita ba sai dai dukuli na aure. Za ta iya yin komai.
Na'am.
To kin ga addini abin da yasa na fara mana wannan maganan shine mata kamar yanzu mun manta da wannan ni'ima da addini ya mana na ɗauko mu da dacen da muke bambancin mu da bayi babu.
Ba bambanci.
A wulaƙance haka aka mai da mu ba wani abin kirki ba ne. To yanzu ta kai ga ɗa namiji har sai ya ce miki ya fi son ya haifi matar gwamna da haifi gwamna. Saboda kasantuwar ki ke mai tausayi ce, ke mai ƙoƙarin ki yi abin da ya kamata ne. Akwai wani wanda yake cewa in ka ji an ajiye maka buhun shinkafa an ce ina sauri ne, to ɗa namiji ne. Amma aka ɗanyo maka farfesu aka zo aka ajiye maka da kwano aka zauna ana jiran ka haka tashi daga bacci, in ka tashi a ce baba dama wannan na yo maka ko za ka samu ka sha, a zuba maka a baka, ya ce to ya mace ce.
Allahu Akbar. Ita tana da tausayi.
Tana da tausayi. To da macen da ake ki yanzu sai ta koma yanzu kuma ita ce wadda wasu suke so. To amma abin takaici kuma ustaza, sai suka zama su matan da ake tozartarwa din ake wulaƙanta addini ya musu sutura, ita kuma yanzu ba ta son ta haifi yar uwarta mace saboda kwaɗayin duniya. To kin ga inda ashan yake kenan. Sai muka manta da asalinmu. Sai muka manta da ya muke. Sai muka manta da martabar da addini ya martaba mu 'ya'ya mata da rahamar da ya sanya mana. Sai muka koma yanzu abin sai ya canza salo. Su mazan suna son 'ya'ya mata saboda tausayin su, mu kuma muna son 'ya'ya maza saboda abun duniya, saboda gado. Za mu ci gado. To kin ga an samu mu a wurin mu an samu ci baya. A gurin maza kuma shi ci gaba aka samu. To ita ce ya mace wannan kenan kamun zuwan musulunci. Zuwan musulunci aka samu Allah ya sa aka samu mata rahama har ta fito take iya yin abubuwa. Kuma ayoyi sun nuna mana da dama in aka ce miki ya ayyuhal nasu ko kuma ya ayyuhal lazina amanu, ana nufin mace musulma, mace namiji musulmi, mace mumina, namiji mumini. Ba wani bambancin da ya nuna miki cewa da abin da kika yi babu. Sannan kuma inda namiji zai shiga aljanna haka zaki shiga aljanna.
Inda namiji zai shiga wuta in ya sabo, haka ita ma za ta shiga wuta. So babu, sai dai kawai kasantuwanki ya mace akwai wasu abubuwa da suka keɓu da ke da wanda dole ne ki kare kanki a matsayinki na ya mace. To ustaza, menene nagarta? Nagarta shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Shine nagarta. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Na mai Akhdari yake ce awwalu ma yajibu alal mukallaf shine mai tashihu imanuhu. Shi kuma ya inganta imaninsa. Shine nagartan ɗan adam. Duk mutumin da kika ji an ce miki nagartacce shine bawan da yake bauta ma Allahnsa. Tsakanin shi da Allahnsa yake yin sa yadda yake ya kamata, yadda aka umarce shi. Bai gaza ba kuma bai wuce ba. Ba guluwi a cikin al'amuransa. Ya yi shi dai mai daidai daidai, saboda mai khairul umuru awsatuhu. Mafi alkhairin abu shine abin da yake tsakiya. Mu addinin mu dan tsaka tsaki ne. Ba a son guluwi, ba a son kuma a ce ka gaza. To shine nagarta. Sannan akwai hadisi da yake ce mana albirru husnul khuluq. Nagarta shine kyakkyawan ɗabi'a. Shine kyakkyawan ɗabi'a. In kika ji an ce ma mutum nagartacce ne, to yana bauta ma Allahnsa. Sannan ya yarda da abin da me a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda me da aka ce abin da ya zo da shi ku bi shi. Sannan kuma me bin ma'aikin Allah shi ma kuma bin Allah ne. Sannan kuma in kika aka je aka koma magana da muke magana na husnul khuluq, shine kyakkyawan mu'amala da hadisi yake ce mana albirru husnul khuluq wal ismu ma haka fi sadrika. Shi ɗa shine ka yi kyakkyawan mu'amala da mutane, sannan kuma zunubi shine wanda yake maka ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Sannan kuma shi ita nagarta ita ce ruhin ne ke fara zama nagartacce, ustaza. Sai ruhi ya zama nagartacce, sai jiki baya sanin sanda zai yi naso ɗin nagartar. Jiki haka nan ba zai zama miki nagartacce ba yana bautata ma Allah.
Sai ruhin ya zama.
Sai ruhin ya ɗauka. Ran ta yarda da Allah. Ta yarda cewa ta bautata ma Allah wajibi ne a kanta. To sai jikin ya ɗauka. In ruhinki ya ɗauka ya zama nagartaccen ruhi, shine zai yana so har jiki shi kuma ya ci gaba yana bauta ma Allah. To kuma alamu na nagartattun mutane su ne wanda ayar Qur'ani da take ce mana qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati anil mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun. Wannan ana nuna miki alamomin da suke zama mutum ya zama nagartaccen ɗan adam kenan. Sai ya kasance yana kiyaye dokokin Allah, yana yin abubuwan da suka kamace shi kamin ya zama nagartacce. To wata ayar Qur'ani kuma ita kuma ustaza sai take ce mana laysal birra an tuwallu wujuhakum qabla al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atil mala ala hubbi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil was sa'ilina wa fi riqabi wa aqamus salata wa atuz zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika allazina sadaqu ulaika humul muttaqun.
Allahu akbar.
Kin ga wannan tana miki bayanin menene nagarta. Ba ki kalli gabas ko yamma ba. Ba shine nagarta ba. Lalle ita nagarta shine ki yi imani da Allah, da mala'ikunsa, da littafinsa, da annabawansa, sannan kuma su ne masu taimako, masu ba da dukiyarsu ga mabukata. Har ta taho tana miki maganan sallah da zakka, sannan su ne masu cika alkawari. Sannan bacin cika alkawari su ne masu haƙuri in musiba ta same su a rayuwa. Sannan kuma su ne masu gaskatawa, sannan ƙarshe aya sai ta ce wannan ku lalle su ne masu tsoron Allah. To kin ga wannan shine nagarta da muke magana. To wace ce mace nagartacciya? Wace ce mace ta gari? Mace ta gari ita ce wadda da ita da Allahnta. Akwai mace ta gari mai nagarta da Allahnta, akwai ta da iyayenta, da Allahnta sai kuma manzon Allah, tunda wajibi ne kai imani da abin da ya zo da shi, kai aiki da shi. Sannan kuma da ita da iyayenta, sannan in ta yi aure da mijinta, sannan kuma ƴan uwan mijinta, in tana da kishiya kishiyarta da 'ya'yan kishiyarta, sannan ita da maƙwabtanta, sannan kuma ita da al'umman gari gaba ɗaya. Ita ce wannan mace nagartacciya.
To duka ustaza, wannan duk zamu haɗa su, abinda zai supporting maganar mu shine wa'innan mutane guda biyar, mata guda biyar da Qur'ani ya tabbatar mana da su ne shugabannin matan duniya.
Allahu akbar.
Muna da Nana Khadija. A jikin Nana Khadija aka samu Nana Fatima. Bacin Nana Fatima, sannan muna da Asiya matar Fir'auna, sannan kuma muna da Maryam, sannan kuma muna da Ummul Mu'minin shi Aisha. Kin ga su ne shugabannin matan duniya gaba ɗaya. Su wa'innan shugabannin matan duniya da muke magana, ustaza, a kan shi za mu kafa nagarta, saboda muna magana ne ta mata. Tunda magana muke na mata, to gwara a buga miki misali da kamun ke an yi wata nagartacciyar mace kamun mutum.
kafin Haka.
To ya zaki yi ki zama Aisha, ya zaki zama Maryam, ya zaki zama Fatima, ya zaki zama Khadija, ya zaki zama Asiya? Sannan kuma za mu iya taɓo mana nisa'u haular rasul, matan da suka kewaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna kuma da salafus salih, wayanda suka zo bacin ma'aiki da ɗabi'unsu na ƙwarai, su ma za mu iya samun nagarta, saboda shi bawa duk sanda zaki ce mishi wannan nagari ne, to yana son zahirin ki bashi labari ko ki faɗa masa to waye yayi wani abin, me kuma ya samu.
Balle shi ma ya koyi da shi.
Ya koyi. Ita rai tana son a bata roman abu. In an ce miki ki bauta Allah, kin ga ai wani abu ne da mutane wasu suke ganin shi kaman wahala ce. To kuma da an ce miki ai wanda ya bautata ma Allah shi kuma ga abin da zai iya samu, sai ki himmatu. Saboda me? Kina da kwaɗayin kika bauta ma Allah ga abin da za ki samu. To mun ce mace ta gari da wanda ya halicce ta. To mace ta gari da wanda ya halicce ta, ustaza, shine ta kaɗaita Allah. Ta bauta masa. Ta yadda cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba kuma a haɗa shi da wani. To a ciki da wace ce za mu iya ɗaukan wannan misalin da ita shine kin ga muna da Asiya. Asiya ta tashi a gidan mutumi mafi kafirci saboda yayi ikirarin Allahntaka.
Subhanallah.
Har yayi ikirarin yana kashewa yana rayawa.
Kamar yadda Allah yake.
Kamar yadda Allah yake. Har ya kamo ya kashe, ce wancan je ka, ya ce na kashe kai kuma na raya ka tafi. A nan kuma Allah bai hana ta ta yi tauhidi, ta miƙa wuya, ta yadda shi ne mai yi ba.
A cikin nan gidan na kafirci.
A nan gidan na kafirci. Kuma sarauta da mulki da jin daɗi da dukiya bai sa ta ta ce tana jin wannan kuɗi za ta iya rasa su ko sarauta nan da mulki zai hana ta matsayinta na matar sarki.
Allahu akbar.
Ta dinga bincike har sai da ta gano Allah ɗaya.
Allahu akbar.
Ta kuma miƙa wuyarta ta yadda da Allah ɗaya. Kuma mutumin da ke cewa yana kashewa yana rayawa kamar wanda ya halicce mu, bata damu da musibar da za ta biyo baya ba, ustaza. Ta kuma miƙa wuya.
Allahu akbar.
To wace ce Asiya yanzu a wannan zamanin? Wa ke son ta zama Asiya a wannan zamanin? Wace ce za ta cire son duniya da duk wani musiba da za ta biyo ta na azabtuwa ta zama kamar Asiya matar Fir'auna? Wadda tauhidinta ya kai ga da azaba ta yi azaba, tana ɗaya daga cikin wa'inda aka nuna musu gidansa a aljanna.
Allahu akbar.
Rabbi bilini indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. An ce da ta ɗaga ta yi addu'an bata sauke hannunta ba sai da Allah ya nuna mata gidanta a aljanna.
Allahu akbar.
To ustaza, me yake menene duk wannan abin da muke a rayuwarmu, me muke so mu zama? Aljanna muke so mu samu.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma a ke a yanzu a nan duniyar, nagartacciyar mace za ta iya zama wannan Asiya. Saboda ai an bar bayi na gargaru a taɓa su ne saboda da ni da ke ya zame mana ishara na cewa in kin yi abu kaza irin nasu ɗin za ki samu ladan su. Ko da baka kai su ba, to ka kai kamancece ne. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu kai su ba amma mu kwatanta abubuwan da suke yi. To ita da mahaliccinta muke magana, ita mace ta ƙwarai. Sannan ita wadda ta miƙa wuya, sai kin yarda da Allah sannan zaki bautata masa. In ana maganan bautan Allah shi kuma in kika gangaro, ustaza, sai ke magana Hafsa, Nana Hafsa, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Nana Hafsa ta kasance sun sami ‘yar damuwa da ita da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ta kai ga aka sake ta.
Allahu akbar.
To ana sakinta me aka ce? Aka aiko mala'ika daga sama. Allah ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya maida ta li'annaha qawwama sawwama, kuma matarsa ce a aljanna.
Allahu akbar. Ita Nana Hafsa.
Ita Nana Hafsa.
Na'am.
To shi muhallin shahid ɗinmu shine ita mai bautar Allah ce, tana yin sallar dare kuma tana yin azumi. To ke ɗin ma yanzu in kika kasance mai bauta Allah, kina yin ibadojinki, saboda ba za ki taɓa samun mutum yana na filfiloli ba ustaza sai ya iya sai tsai da farillai.
Allahu akbar.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce miki wai bawa bai iya yin kamsu salawat kuma yake rawatib.
Ba zai yiwu ba.
La yumkin, ba zai yiwu ba. Sai kin tsai da farillai sannan za ki iya yin nafilfiloli. Ai sai ran ta yadda cewa akwai wani wanda aka ce ta bauta mawa, kuma in ta bauta mishi cewa tana da sakamako, har ta yi kwaɗayin cewa bari in nemo wani abin da zai ƙara min wani lada.
Allahu akbar.
Saboda shi ai nafilfiloli su ne ibadojin da suke cike mana gurbin farilloli in sun yi gibi.
Na'am.
Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zo a ranar kiyama aka duba sallan mutum bata cika ba, sai a duba nafilfilolinsa sai a cika samai da su. In kika yi azumin Ramadana aka samu shi ma bai cika ba, sai a duba ita mai yin azumin nafilfiloli ne na Litinin da Alhamis ko kuma na ayyamid bid da ake yin su na fararen kwana wata na white days na 13, 14, 15. Wasu suka ce a annabin ma ya bar shi kawai a buɗe ne, yakan yi su kawai shi dai ya samu ukun nan a cikin goman farko, goma ta biyu da goma ta uku.
Na'am.
So sai a samu a cika miki da shi ustaza.
Malama, afwan, tunda nan muna so duk kowa ta kasance mace ta gari, kin yi maganar
Samo hadisi daga Ummu Habiba, Allah ya yarda da ita, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ita yin salloli guda 12, raka'a 12 a wuni. Ta ce kuma daga sanda ta ji bata daina ba har sanda take bada wannan hadisin.
Allahu akbar.
Wanda ya ruwaito daga gurinta Ambasa, shi ma ya ce sanda ya ji daga Ummu Habiba bai fasa wannan sallar ba, shi ma har sanda yake ruwaito hadisin nan.
Allahu akbar.
Ɗayan da ya ruwaito rawi guda uku da aka samu a ƙarƙashin su, kowanne in tashi ba da wannan ruwaya hadisin sai ya ce daga sanda ya ji daga wane, wane ya ji daga gurin Ummu Habiba, Ummu Habiba zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai fasa su ba.
Allahu akbar.
Za a gina maka gida a aljanna. Wasu ma wani ruwaya ta ce an gina maka gida a aljanna.
Na'am.
Su ne raka'a biyu kamun sallan asuba da zaki.
Na'am.
Sannan zaki raka'a huɗu kamun sallar azahar.
Na'am.
Sannan raka'a biyu bayan sallan azahar.
Na'am.
Kin gan kin haɗa muna da takwas.
Na'am.
Sannan kina da raka'a biyu bayan sallan magriba. Kin gan kin haɗa 10. Sannan raka'a biyu bayan sallar isha. In kin haɗa kina da 12. Su ne sunan rawatib ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yin su, ya kuma mana ishara da yin su.
Masha Allah.
To nagartacciyar mace ustaza ita ce wadda ta kame ibadojinta ma ta yi ƙoƙari ta tsare su, har kuma take ƙarawa da wannan nafilfiloli da kika yi magana.
Na'am.
Banda su akwai su da dama na nawafil, sai dai zamu dinga ɗan taɓa su kaɗan ne mu wuce.
Haka.
Saboda akwai sanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa sallu qabla al-maghrib rakatan, sallu qabla al-maghrib rakatan.
Saboda yanayin lokaci.
A na uku sai ya ce liman sha'a. To da bai ce liman sha'an nan ba, ya zama miki wajibi ki sallah raka'a biyu kamun sallan magariba. Amma sai ce liman sha'a. To liman sha'an ma'aiki ustaza ai shine ga mai wayo.
Haka ne.
Ga mai son rahama. Tunda shi ya ce mutum ya yi, kin ga ya fara mai da abu mai na umarni.
Na'am.
Suna mu'akkada. To akwai su da dama, wannan kuma ran da aka zo maganar nawafil sai a yi magana.
Na'am.
Sannan ita mace ta gari ita ce wadda take zama take iya in Allah ya nufe ta, tunda an ce da mu da mazan duk ba a hana mu neman dukiya ba, muna da example ɗinmu shine Nana Khadija.
Na'am.
Nana Khadija matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun sani cewa ya sha faɗa babu dukiyar da ta mai amfani a duniya irin dukiyar Nana Khadija.
Allahu akbar.
Ta kasance mace ce mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, mai bin aure kuma mai dukiya ce. Tunda ai kamun ma ya aure ta shi mai mata kasuwanci ne da dukiyarta.
Allahu akbar.
To kin ga zaki ba da zakka da dukiyarki a matsayinki na mace ta gari, zaki kasance wadda kike iya ba da zakka in kuɗinki ya kai da zaki Wannan zaki Zaki ba da zakka.
Bayar da zakka.
Sannan kuma a ciki muna da maganan azumin watan Ramadan kamar yadda muka yi magana. Zaki azumin watan Ramadan ɗinki in ya zo, sannan kuma zaki ƙara da nafilfilolin wa'innan azumi. Saboda mai duk wanda ya sallah, wanda ya azumi rana ɗaya, Allah zai nisanta fuskarsa kamar tsawon shekara 70 in kai azumi domin Allah na rana ɗaya.
Na kwana ɗaya.
Na kwana ɗaya, ustaza. Na kwana ɗaya.
Allahu akbar.
To ina mace ta gari, ina wadda take son ta kama da Hafsa, wadda za ta zama wanda za a iya ikirari a ce hiya sawwama wa hiya qawwama aidan. To ya za a yi ki zama haka? Za ki rage kanki da sha'awa-sha'awan duniya da jin daɗin duniya, saboda duk wanda kika ga ya ji daɗi to ai ya hana ransa jin daɗin abin da take so, saboda innan nafsal ammaratun bisu. Danne ta kake yi kai mata tarbiyya. Ina son jin daɗi, ni kan bana iya yin azumi, a'a, sai ki tarbiyyanci ruhin. Kamar yadda muka sani Sayyidina Umar ai yakan tarbiyyanci ruhin shi da bulala. Ya ɗauki bulala kullum in dare yayi zai dinga dukan ƙafarsa da shi. Ba ƙafan yake duka ba, ransa yake duka. Yana son ya ma ran tarbiyya kar ta shagaltu, kar ta manta da abin da aka halicce ta da shi. Yakan ce ma za amilti yau, ma za fa'alti yau. Yana tambayar ruhin ne, me kika aikata yau, me kika yi ne yau? Har ta kai ga yana jin zafin, kawai ran yake so ya ma tarbiyya. A kuma mafi shaharar maƙalarsa yakan cewa hasibu qabla an tuhasabu, ku yi ma kanku hisabi kamun a yi muku hisabi, sannan ku auna sikelin ku kamun ranar da za a auna muku sikeli. Za ki ga da yawa mu mata sai ki ji an ce wallahi ni bana iya yin azumin nan. To a'a, za ki sa ma ranki ne a matsayinki in dai kina son nagarta. Sannan kuma mu sani cewa wallahi nagarta tana naso. Nagarta tana naso a jikin zuri'a. Al'irs da sas yana naso. Inda kika ga magabata sun zama suna bautata ma Allah har suka haifi 'ya'ya na gari, ai sun hana kansu daga wasu jin daɗin duniya ne har suka kai ga wa'innan martabar tasu. To tunda in kika yi nagarta za ki haifi nagarta, kin ga ya zama miki dole ki zama mace ta gari. Ki bautata ma Allahnki. Ki bautata ma Allahnki kaman yanzu yanzun nan za ki bar duniya. In muna tunanin cewa za ki iya mutuwa a kowane lokaci, to a wane hali mutuwa za ta same ki? Kina abin da Allah ke so ne ko kina saɓa masa? To za mu iya haƙuri da abubuwan da ranmu yake so domin me muna neman lada. Sannan ki sani cewa bauta ya ustaza, kana bauta Allah ne baka san wanne ya amsa ba.
Allahu akbar.
Tunda sai ki ga bawa ya ɗauki ₦5 ya yi sadaka da ita, wani ya ba da miliyan ba a amsa ba, an amshi mai biyar.
Allahu akbar.
Ikhlasi. Yin domin Allah.
Sai Allah ya amshi na mai biyar ɗin, bai amshi na wancan ba.
Bai amshi na mai miliyan ba.
Allahu akbar.
Sai mace ta zauna ta ba da miliyan, wata ta ba da biyar, sai a amshi biyar ɗinta.
Allahu akbar.
Saboda ai duk abin da kika ba da, haka aya ta nuna mana shine Allah ya san shi me. Niyyar da kika ba da, kin ba da ko don ki ji daɗin duniya ne ko a yabe ki ko menene, to an yabe ki ɗin. Hadisin Abu Hurairan nan ustaza da yake in zai ba da shi sai yayi kuka ya suma.
Allahu akbar.
Duk sanda zai ba da hadisin sai yayi kuka ya suma.
Allahu akbar.
A tambaye shi menene, ya ce shi yana jin tsoron hadisi ne saboda ya ce bawa zai zo ya yi jihadi, an kashe shi a gurin jihadi, wanda mun sani cewa sakamakon wanda ya jihadi ina ne? Aljanna ne. Zubar jininsa na farko da aka zubar kafara ce, gafarar zunubi ce. Amma sai ya zo yana ta sa ran cewa shi ɗin nan fa aljanna zai shiga, sai a ce kayi ne don a ce kai jarumi ne, to kuma an kira ka jarumi, je ka.
Subhanallah.
Wannan sai ya zo ya yi sadaka, ya yi taimako, ya yi wannan, sai a ce shi ma ka ce ka yi ne don a yaba maka, to an yaba maka, je ka. Wannan ya ce shi malami ne, ai na ta ba da ilimi, na ta bayarwa, ya ta amru bil ma'ruf, aka ce ka yi ne domin a yaba maka, to an yaba maka, je ka.
Ba wannan ladan, malama.
Babu.
Subhanallah.
Niyya. Kin manta hadisin arba'una hadis ne, innamal a'malu bin niyya. Niyyan, ikhlasi, mace ta gari ita ce wadda take sa ma ranta za ta bauta ma Allahnta domin wanda ya halicce ta shi ɗin.
Ba don wani ba.
Ba don wani ba.
Ba za ta yi don ta burge wani ba.
Hatta bautan auren da zamu zo kan shi, ustaza, za ta yi shi ne domin Allah ya ce a yi, kuma shi ne mai bada sakamako. Za ki ma mijin ɗa'a don ya ji daɗi ya yaba miki, amma ba za ki yi domin sa ba, za ki don wanda ya halicce ki ne ya umarni.
Allahu akbar.
Dalili shine yana iya butulce miki shi a matsayin shi na ɗan adam, amma wanda ya halicce ki ba zai taɓa butulce miki ba.
Za ta yi, amma ba hadafinta ta burge mijin ba.
Za ta yi don ta sa mai farin ciki, ta nemi yardar Allah, amma ba wai don shi ne ya ce ta yi ba, domin wanda ya ɗa'a ce ga wanda ya halicce ta.
Allahu akbar.
Ɗa'a ce ga wanda ya halicce ta. Dalili shine in baki sa haka ba matsayin ki na nagartacciyar mace a gidan miji, ai akwai wadda duk abin da za mu faɗa a nan gaban za ta aikata amma baya gani.
Duk abin da za ta yi mai
Duk wani abin da zaki lissafa na mace ta gari za ta haɗa su kaf, amma baya gani.
Subhanallah.
To a ina za ta ji daɗi?
Sai wurin Allah.
In ta san cewa domin wanda take yi shi zai ba ta ladan, to shi ko ya ji daɗin ko ya yaba ko bai yaba ba, shi ya yaba.
Allahu akbar.
Ya sani. To shi yasa mace nagari ita ce wadda za ta kafa al'amuranta da na rayuwan gidanta da na 'ya'yanta, duk abin da za ta yi, za ta yi shi domin wanda ya halicce ta ne.
Malama, kuma duk abin da za ta yi mijin bai gani dai ta ci gaba da yi tunda saboda Allah take yi.
Dolenta ne. Umarni ne. Nana Aisha ta ce fa da mace ta san haƙƙi da yake kanta namiji, da ta sa fuskarta mafi tsada halitta a gaba a jiki ita ce fuska, saboda Annabi ma ya hana a mari fuska. Ba a marin fuska. Amma ta ce da ta kwantar da fuskanta tana share mai ƙafa.
Allahu akbar.
Ƙafan nan kuma, ustaza, ko da ta mai faskare ce? Ko ƙafan nan ba ta mai faskare ba ce, ƙafan nan babu kaushi? Kowace irin ƙafa ce, abin da take nuna ana nuna miki kowane irin wane ne shi, dole ki bi shi.
Allahu akbar. Wato biyayyan miji ba sai mai kuɗi ba ko abin da duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa shine mijin, dole ne a yi biyayya.
Dole ne. Saboda haka Allah ya rubuto shi ne mijinki. Kuma auren ba zai iya rabuwa ba sai ya so. Kuma ba za ki fasa bautar ta zama miki wajibi da in baki yi ta ba sai kin shiga wuta, sai in kun rabu. To da duk wanda Allah ya haɗa ki da shi, yana da shi, baya da shi, bautan nan ta zama miki dole, saboda me? Umarni ne daga wurin Allah.
Allahu akbar.
Dole ne ki bauta ma Allah. To ita mace ta gari ita ce wadda za ta sa ma kanta al'amarinta domin Allah take. Tana da dukiyarta, za ta kama hanya. A cikin rukunan mu musulunci akwai hajji. Ita ce wadda za ta tafi aikin hajji. In tana da kuɗi za ta tafi aikin hajji. In ta je aikin hajji, saboda mun sani cewa alhajji mabrur laysa lahu jazaa'u illa aljanna. Hajji karɓaɓɓe bai da wani sakamako da ya wuce aljanna. To tunda neman aljanna kike nema, kuma ba a ce miki namiji ba shi kaɗai zai yi har da ke, in kina da dukiya a matsayin ki na nagartacciyar mace za ki tafi aikin hajji. Sannan umara. Mun samu cewa umara aikin hajji, Annabi yana ce ma wata baiwa Allah, me ya faru na ban ganki kin tafi hajji ba? Sai ta ce ai mijinta raƙumin su ƙwara biyu ne. Ya ɗauki ɗaya tafi aikin hajji da shi, ɗayan kuma sun bari suna yin ban ruwa ma gonarsu.
Suna yi ma gona abin Allahu akbar.
Ummu Fadila, ki ji fa. Raƙuman su biyu ne kaɗai.
Allahu akbar.
Da ya tafi ɗaya da hajji, to ɗayan nan shi suke yin ban ruwa ma abin su, ba ta da halin da za ta iya zuwa aikin hajji.
Allahu akbar.
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to ki tafi ki je ki umara, domin umara a aikin hajji kaman wanda ya wani umara a lokaci wanda ya umara da Ramadana, ladan shi kamar wanda ya aikin hajji da ni.
Allahu akbar. Umra.
Umara a lokacin Ramadana.
Na'am.
To kin ga addinin mu kullum in ya kawo miki wani abu babba, sai ya kawo miki ɗan ƙaramin da yake maye gurbinsa saboda rahama addinin. To kin ga kasantuwa ki zama mace ta gari yana ƙarƙashin cewa ki miƙa wuya, ki yadda da Allah, kuma ki ba abin da yake so, shine kwanciyar hankalinki.
Allahu akbar.
To sai kuma ke ita mace ta gari ita ce mai biyayya ga umarnin Allah da kuma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun samu na maganan matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Zainab, lokacin tana matsayin Ƙuraishiya, Balarabiya mai asali, amma Annabi sai ya ce mata ta auri bawa Zaid bin Haris.
Allahu akbar. Na'am.
Ta ce ya matsayinta ta wance ta wance ta wance ta wance, A ce mata ta auruwa ne. Umarni ne kake bani? Sai aya ta sauko.
Allahu akbar.
Ana faɗa mata aya ta sauko sai ta miƙa wuya.
Allahu akbar.
Sai ta miƙa wuya kawai, sai ta yadda, sai ta auri wannan bawan.
Allahu akbar.
Ana nan auren bai yi nisa ba, ya zo ya rabu da ita. Menene sakamakon biyayyarta ga Allah da ma'aiki da ta yi na umarnin da ya mata? Sai ya zama shi wanda ya fi kowa a duniya, sai ya zo ya zama shi ne mijinta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ustaza, duk wani abin da kika yi, kika yi shi domin Allah, sakamakon shi na gurin Allah.
Allahu akbar.
Da ta yi wannan ɗa'an, ta aure shi a matsayin tana ganin shi shi ƙasanta yake, bai kai ta nasaba ba, ba shi ma da ‘yanci, ba shi bai kai shaharar su ƙabilunsu ba. Amma da aya ta fito ta yi magana, sai ta yi ɗa'a, sai ta yi ma'aiki ɗa'a.
Allahu akbar.
Ƙarshe sakamako.
Allah biyayya, Taima ma'aiki biyayya.
To me ya zo ƙarshe? Sai ta zo sai ta mai aure shi gaba ɗaya, shi ma'aikin sai ya zama shi ne mijinta. Ita ce mafi auren wanda aka yi shi ba tare da an yi taro ba, daga sama kawai aka ce an ɗaura aure.
Allahu akbar.
Sai dai walima ce aka yi.
Allahu akbar. Daga sama aka ɗaura aurenta.
Har ma takan yi irin kishi nan in ya motso a gidan ma'aiki, takan musu gori.
Takan yi alfahari.
Takan yi alfahari, ta nuna musu ta ce ai ita ne wanda umarnin aurenta daga sama ne aka ɗaura auren, wace ce aka yi ma haka?
Allahu akbar. Allahu
Kamar yadda aka samu sukan yi, ita Hafsa ta ce da aka sake ni ai ni Allah ne ya bi kuna.
Allahu akbar.
Mata nagari su ji fa wannan irin abin da ake a gidan ma'aiki. Nana Aisha sai ta ce ni kuma da aka yi mini ƙazafi, Kur'a sura aka saukar da ayoyi suka wanke ni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ki kalla irin gasar da ake yi.
Kowa dai yana tunƙaho da Ubangijinsa.
Da Ubangijinsa.
Allahu akbar. Ba irin namu kishin ba, malama.
Da irin Na rashin hankali.
Wannan tana tunƙaho ta fi ta kyau, wannan ta fi kuɗi, wannan ta fi kaza da kaza.
To kin ga su tunƙahon su, afwan, tunƙahon su da suke shine yarda Allah su.
Allahu akbar.
Ya ya yarda da su, ya ya fifita, ya ya girmama lamarin su.
Allahu akbar.
Ustaza, wannan ce wannan gorin, wannan ce wannan gorin. To duk ko da ake a yanzu, wace ce Zainab ɗin wannan zamanin a gurin biyayya?
Gaskiya.
Sannan kuma wurin biyayya ta aure da miji da ake yi, da biyayya da kake a matsayinka an sa ka ka yi ka bari, da daɗi babu daɗi. Ina na Fadima wurin wahalar gidan miji, wahalar aure da take faruwa a gidanta.
Allahu akbar.
Nana Fadima ta kasance, ustaza, inda tarihi ya nuna mana shine takan yi aiki har hannunta yana kanta.
Allahu akbar. Diyar manzon Allah.
A matsayinta sallallahu alaihi wasallam, wadda aka ce ita ce kuma shugaban matan aljanna.
Allahu akbar.
Ina ke, ina ni, ina mace ta garin yanzu da take tunanin ita ta gari ce, da wa take kama, wa take koyi? Tana koyi ne da 'yan fina-finai ko masu waƙa ko kuma wata can da take ganin aikin gida ma ba dole ba ne, ba a halatta mata ba. A nemo masu aiki su yi mun. Eh, ba a hana ki ban, Allah ya baki ni'ima ki ji daɗin ki, amma kar ki sa ma ranki cewa ni ba fa dole ba ne, shi yasa zan sa dole a kawo min khadima ta taya ni aiki. A'a, ki je wannan ni'imar da Allah ya baki ta ni'ima ce ta zo saboda a su ma zamanin sa ai an samu wanda suke da masu musu hidima.
Na'am.
Amma sai aka bar tsoka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan ya ce Fadima wata tsoka ce daga jikina.
Allahu akbar.
In ta shigo wuri haka ma'aiki yake tashi ya bata wuri, sai ya kama ta ya zaunar da ita sannan ya zauna a gefe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka ita ma duk inda ya je sai ta tashi sai ya zauna sannan ta zauna.
Allahu akbar.
Ita ce fa aka bari ta sha wahala, ta yi bautar aure, ta niƙa abin da za ta ci domin ya zame miki example, ke kamun ki zama nagari sai kin miƙa wuya.
Allahu akbar.
Sai kin yi wahala. Shi yasa aka barta, tunda da ana yin dan so ne da ba a barta ta wahala ba.
Haka.
Har ta kasance shi Sayyidina Ali da kansa ya taɓa ce mata, Fadima kina wahala, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an je an samu bayi an yi yaƙi, ko za ki tafi ki je ki ne ki ɗan roƙo shi yayi mana. Ta ce tana jin kunya.
Allahu akbar.
Ya je, ma'aiki ya taso da kansa sai ya zo ya same su sai ya musu magana.
Na'am.
Sai ce Fadima ba na baki abin da ya fi baiwa ba? Sai ta ce na'am ya Rasulullah. Sai ce ki ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 34, ya zama 100.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ustaza, to wannan tasbihan da ya bata, Sayyidina Aliyu ya ce tun da aka ba su wannan tasbihan, ba ita kaɗai aka ba mawa ba, dukansu aka ce su yi wannan tasbihin.
Har da shi ma.
Ya ce tun da aka ba su tasbihin nan bai fasa wannan tasbihin ba, har ma wanda ya ruwaito hadisin yake ce mishi har ranan da aka yi yaƙin Siffin, ya ce har ranan Siffin.
Allahu akbar.
Hikimar da ke ciki shine ustaza, yana kankare miki gajiya.
Allahu akbar. Shi waɗannan tasbihat ɗin.
Wa'innan tasbihat ɗin.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34.
Shi ne ya ba mu 100 kenan.
Ya ba mu 100. In kika zo kwanciya a gadon baccinki, duk gajiyar da kika yi, in kika yi za ki ji kina jin nishaɗi, za kuma ki tashi ki iya bauta ma Allah da daddare, gari in ya waye kuma ki ci gaba da harkokinki. Shine amfani.
Malama, wata ai sai ta ga ita kasawa ce a matsayinta ta matar babban mutum misali, ko kuma 'yar babban mutum, a ce kuma ita take hidima a gidanta, yawancin matan sai su ga ai kasawa ne a gare su.
Wallahi ba nagartacciyar mace bace ustaza.
Na'am.
Ai kamar yadda ne miki shimfiɗa, ba wai ba ni'ima ba, wanda bai son ni'ima. Ba wanda ke son wahala, amma ki sa ma ranki cewa ke da aka ce ki bauta ma Allah, dole ne ki bauta ma Allah, dole ki ma hidima ma mijinki. To menene ɗa'an ai? Me ɗa'an ustaza? Ɗa'a shine mai aiki tai mai hidima? Ki mai hidima da kanki, ko da akwai masu aikin, akwai hidiman da dole zaki. Kuma kasantuwan wai ki ce mu a'a ke hidiman ma bata cikin rayuwarki, ko kuma in ya ɓata min rai ba zan iya mai hidima ba, ba a sauke miki ba. To ai ke an ce ke sakance, litaskunu ilaiha, wani wuri ne da aka halicce shi da zai je gurinki ya ji sanyi, ya samu sauƙi in zafi ya ishe shi a waje, ke ce esinsa. To in ke ce esinsa, to ya ko zai zama, ya zaki zame mishi sakan ɗin? Ai sai kin masa hidima. Duk wasu abin da aka aje miki, in baki mishi hidima ba, biki zama mai mishi sakan ɗin nan ba.
Malama, kenan ba daidai ba ne kenan in bar mai aiki ta girka ma mijina abincin da zai ci, har in bar ta ita ce za ta haɗa abinci a tire ta kawo mai, ni ina zaune saboda gata, ba daidai ba ne kenan malama.
Ba mace ta gari ba ce. Ba mato ba shine suke ta aure musu mazajen ba. Ba mace ta gari ba ce ta taya ki yin abubuwan da zaki haɗa abincin nan, wannan ba haramun ba ne. Ta taya ki yanka wancan, zuba wancan, kaza, zaki iya.
Na'am.
Sannan wai ba shi addinin annabin ya nuna mana duk wani movement ɗinki, duk wani yawo kai kawanki da kike a cikin gidanki lada ake rubutawa.
Na'am.
Ustaza? To in kin zauna ce miki ina kai kawon zaki same shi ladan, ina yake?
Babu.
Babu. Muna sarayar da abubuwan da za su iya ba mu aljanna ne da wuya na sani. Ni mace ce. Amma qulil haqqa walau ala nafsika. Dole ne.
Na'am.
Dole ne mu gyara. In kina son yarda ta Ubangiji shine aka ce me ai wannan wadda mijinta ta mutu yake yarda da ita za ta shiga aljanna.
Allahu akbar. Saboda kyautatawa da take mai.
Saboda kyautatawa. Ya natsu da ita. Ya natsu da ita. So ita ce wadda za ta zauna tana hidima, shine muka ba da Nana Fadima da hidimar da take yi.
Na'am. Na'am.
Sannan ina sanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna magana biyayya ga miji da biyayya ma Ubangijinka.
Na'am.
Tunda a haɗe suke, umarni ne daga wurin Allah.
Na'am.
Sanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya baƙin nan, da ya baƙin nan ustaza, annabi a gidansa ruwa kaɗai yake da shi da zai tari baƙinsa.
Allahu akbar. Ruwa kawai.
Sai ya ce waye zai tare masa, zai marabci baƙin nan? Wani ya kasada ya ce shi ne. Ya kama hannun baƙo ya ja shi suka tafi, suka je ya marabci baƙo. Yana shiga ya samu matan nan ya faɗa mata ga fa abin da ya ɗauko baƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ustaza, matan nan abincin da take da shi wanda kaɗai 'ya'yanta za su ci, ba ita ba.
Allahu akbar.
Ba nata ba fa, wanda kaɗai 'ya'yanta za su ci suke da shi, ba su da arzikin.
Balle su ba baƙo.
Nagartacciyar mace ta gane inda manyan magabata suka sha wahala.
Allahu akbar.
Yanzu kuma muna da arzikinmu, duk talaucinka kana da wani abin da zaka ga in kika duba a zamanin ma'aiki babu shi.
Haka.
Kuma sun bauta ma Allah.
Na'am.
Sun kiyaye dokokinsa. To a haka ta yi haƙuri, ta yi biyayya, saboda an ce baƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne.
Ta faɗa ma mijin amma ga abin da ake ciki, ce to shigo da baƙon nan, in kin shigo da shi, ya shigo da baƙon, ya shigo, ya ce in na shigo da shi na aje masa abincin, sai ki kashe wuta.
Allahu Allahu akbar.
Tana ji fa, ki kalli mace a ɗauki abincin da 'ya'yanta za su ci da daddare ta ba da, saboda ɗa'a ma mijinta ta yi haƙuri ta ba da abincin nan, ta aje abincin da ya shigo ya zauna an aje abinci, sai ta kashe wuta kamar tana gyara wuta.
Da 'ya'yanta. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Suka dinga kamar suna sa hannu suna ci har suka sa abu baƙo ya natsu ya ci abincin shi ya ƙoshi, su kuma ba su ci komai ba.
Kar baƙo ya fahimta ba su ci wani abu ba. Allahu akbar.
Suka yi mai karamci.
Allahu akbar.
Da ya tafi sallah asuba yake ma'aiki yake faɗa mishi, lalle jiya Allah ya yi mamaki da karamcin ku, ya yaba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kin ga ashe yardan da kika yi ta miji, da ya yarda da ke, biyayya da kika yi masa tana iya haɗa ki da yardan Allah ki. A haɗe suke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan kuma mace ta gari, malama, ita ce wadda take saka hijabi da isasshe, take rufe jikinta, ba ta tabarruji. Ba ta tabarruji. Za ta saka hijabin ta rufaffe, za ta yi kamala, ba hijabin da yake zama ga hijabi ba amma ba hijabi ba ne, ana ganin koman jikinka, wannan ba hijabi ba ne. Sannan ba za ta saka hijabi ba kuma ta je ta make up, ta kwalliya sosai, ta rufe jikinta amma gashi tana cewa ku zo, wannan kayan abin kallo ne. Ai abin da yake nunawa kenan. Kin saka hijabin to kin yi kwalliya, kina nuna wannan hijabin bai da ma'ana, baki san ma'anarsa ba ne. Ai wannan abun ma kayan tayawa ne. Ko kuma wadda za ta zo wurin magana ba za ta yi magana a sake ba, za ta yi ta lanƙwasa maganarta tana janyo hankalin wani namijin gare ta. Ko kuma wadda za ta saka awarwaro tana rawa da su, duk wani abu ne da yake iya tada hankali.
Yana ƙara.
Ko kuma ta saka takalmi mai tsini tana tafiya yana ƙas ƙas ƙas, shi ma duk yana attracting sheɗan.
Tana tafiya yana ƙara.
So hijabi, in an ce miki hijabi, ya haɗa daga saman ki ne zuwa ƙasan ki.
Mutum ya lulluɓe, mace ta lulluɓe jikinta.
Zuciyan ma ya sa mai hijabi. Ai babu jihadin da ya kai jihadin nafs. Yaƙi da zuciya. Yaƙi da zuciyar. Ki yaƙi da zuciyar, kin saka mata hijabi kin rufe, sannan zuciyar ma an sa mata hijabi. Ba ga hijabi ba amma kuma kina yin wasu abubuwan da za su janyo mutum yana ma ƙoƙarin ya gane menene a ƙasan hijabin nan.
Me a jikin hijab. Na'am.
In za ki sa shi, za ki sa shi complete ne, za ki kiyaye wa'innan zina da muka yi magana. Sannan kuma ita ce wadda take kiyaye kanta daga zina.
Malama, a ƙarƙashin maganar hijabi da kika yi, akwai matan da za ki ga, malama, ga su dai suna fita ba tare da hijabin ba. To a duk sanda aka yi musu magana sai su ce ai attaqwa hahuna, sai su cewa eh, su nuna zuciyarsu cewa ai wai sanya hijabi ba shi ke nuna nagartan mace ba, a'a, imanin kawai da shi ne.
Nuna zuciya.
To malama, waɗannan kuma me za a ce game da su?
Macen da za ta saka hijabin da muka magana muka ce hijabi, ba za ta saka ba sai tana da taƙawa.
Na'am.
Wadda take ce miki a taƙawa hahuna, ta je ta yi displayin kanta, yaudarar kanta take, ba ta da taƙawan ne. Duk wanda kika ga ta saka hijabin cikakke, to akwai taƙawan ne, saboda ai wasu ma har su kalle ki su ce miki wai baki jin zafi ne? Ai kina jin zafin.
Na'am.
Amma me yasa kika rufe? Tsoron Allah ai.
Allahu akbar.
Ki ji abin da Nana Fadima ta taɓa ce ma Sayyidina Aliyu, take ce mishi mafi alkhairin mace shine kar ta bari a ganta kuma ma kar ma ta ga maza.
Allahu akbar.
Aka gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam magananta, ya tabbatar, har a nan ne ya ce Fadima wata tsoka ce daga cikin jinin jikina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda kunya tana na Fadima ita ce ta kai ga har da za ta mutu ta ce in ma ta mutu a yi mata lahadu.
Allahu akbar.
Kabarin da ke cikin wani inda ta ce inda take a rufe haka take son har a kabari a rufe ta.
Allahu akbar.
Da za a janazar ta ma cewa ta a saka mata wani abu da yake rufe mutum da ko da movement ɗin da ake na jiki na gawa ita kar wanda ya gani nata.
Allahu akbar. Ka ji nagartattun mata. Allahu akbar.
Amma a bayan ba ta da rai ta rasun, kar ma wani ya ga jikinta, a rufe ta rub da ko motsin da ake na gawa a dinga ganin jikinki, ba ta son a gan shi.
Allahu akbar. Kar ma ta a samu haka. Allahu
Kabarin ma a yi mata mai ciki, a rufe ta yadda ta rufe jikinta rub.
Allahu akbar.
To kin ga nagarta tana gurin wanda ya hana ransa abin da take so, ya yi abin da Allah ke so.
Sannan kuma kunya ta kasance ga Nana Fadima.
Mm.
Sannan yanzu za ki ga mu babu kunya, muna yin abu yadda muke so, magana yadda muke so. Ki duba 'ya'yanmu a social media yadda suke al'amura, ustaza.
Mm. Mm.
Ki ga 'ya mace wai tana yin tweeting abu, sai ki ji tana cewa ni wallahi ana ganin kamar ni ina jin daɗi, bana jin daɗi, miji nake so. In kika duba sai ki ga bata wuce 'yar shekara 16 ba.
Subhanallah.
To ina kunyar take?
Babu.
A nan ne nake magana nagartattun iyaye su ne su suna ina ne suka ƙi bin 'ya'yan su ga wata taɓargaza suke yi a ciki?
Mm.
Ustaza. Suna ina ne suka bar su suna haka?
Suka bar 'ya'yan suna irin wannan.
Ki duba lokacin da Annabi Musa ya samu yaran nan zai shayar da su ruwa, ustaza, samun su yi a gefe a zaune sun kame kansu ba za su cakuɗeɗeniya da maza ba.
Mm. Mm.
Ya yi mamakin su sun tsaya ana ta ɗiban ruwa, suka ce eh, su mahaifinsu ya kasance tsoho ne mai rauni ne, ya ɗibi ruwan ya ba su. Da suka koma suka ba da labarin nagartarsa, aka turo aka ce me tamshi alal istihya'i, aka tana jin nauyi, tana jin kunya.
Allahu akbar. Mm. Alastihya. Mm. Mm.
An ce in suka yi tafiya ma in za a yi kwana sai ta wurga mishi dutse, shi ke gaba ita ke baya,
Allahu akbar. Wato tai mai ishara.
ya wuce.
Mm.
Sannan mace ta gari a gaggauce ita ce wadda ba ta zina, ba ta kusantar zina, saboda aya ta ce mana me wala taqrabu zina.
Allahu akbar. Mm.
Muka duba Nana Maryam lokacin da aka bata ɗa babu uba, me ta ce? Da ma na kasance ma abin nasiyan mansiya, abin mantawa da aka manta da ita saboda wannan al'amari da ya zo mata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tana jin girman al'ajabin har ma suna ce mata ya ukuti Haruna ma kana abuki imra'a sawa ma kanat ummuki bagiya.
Allahu akbar.
Kin ga inda nagarta ke na so kenan, sai aka fara danganta ta da iyayenta.
Mm.
Ba su kasance masu abu ba, ya aka ta zo da wannan al'amari?
Su ba su yi haka nan ba. Mm. Allahu akbar.
Ki kalla inda Maryam ta zo tana jin kunya al'amari, ana haɗa ta da iyayenta ba su kasance haka ba, kuma ta kasance abida.
Mm. Allahu akbar.
Amma abin da ya zo ɗin bai hana ta ta ji kunyan, tana jin tsoron ya aka yi ba, har take cewa da ma na kasance abin mantawa wadda ma ba a halicce ni ba.
Allahu akbar.
To ba ta kusantar zina, sannan ba ta lesbianism.
Allahu akbar.
Ba ta lesbianism, macen da take bin mace 'yar uwarta, wanda ya shiga cikin mu matan aure na yi yanzu, ustaza.
Mm. Mm. Subhanallah.
‘Ya'ya ƙanana na yi.
Mm.
Mace nagartacciya ba ta lesbianism, ba ta neman mace 'yar uwarta.
Na'am.
Har sakawa suke yi a junansu wadda za ta shiga ta nemo musu.
Allahu akbar. Mm.
Wani labari ban tsoro da ya bani tsoro, ustaza, shine wai ma kishiya an mata kishiya, wai kishiyar murna take cewa kishiyar da za ta zo ta tara uwar gidanta ɗin kyakkyawa ce, tana da sura mai kyau.
Subhanallah. Mm. Mm.
Ita lesbi ce, amaryar.
Subhanallah, subhanallah.
Haka yanzu haka uwar gidan ta gudu ta bar mata gidan.
Subhanallah. Wato tana murna ta samu mata kenan?
Ta sama. Ita da aka auro ta ce zama aure, sai ta koma tana hangen abokiyar zamanta ce ta zame mata ba mijin ba.
Subhanallah. Mm. Ba ma mijin ba. Subhanallah.
To nagartacciyar mace ba ta neman mace ‘yar uwarta mace saboda haramun ne.
Mm. Mm.
Saboda akan irin wannan aiki na luwaɗi aka hallakar da mutane.
Mm.
To a irin da ire-iren su maybe in an shigo tambayoyi ma iya ƙara sa na ga kina nuna min ƴar farar
Mm. Na'am. Eh, za mu iya baki zuwa dai minti 5 malama ki ɗan ƙara.
in ƙara magana a kai.
Mm.
To kin ga ita mace ta gari ita ce kuma mai haƙuri a cikin samu da rashi na mijinta.
Mm.
Samu da rashi na mijinta, kamar yadda muka ba da labarai a baya na mata bayin Allah da suka zauna da mazajensu ba su da shi.
Na'am.
Haka za ta zauna ta yi haƙuri da samu da rashi, sannan in an gwada ta an jarabce ta za ta yi haƙuri.
Mm.
Muna da Ummu Sulaim da aka ɗaukan mata ɗanta abin da take so,
Allahu akbar. Mm. Mm.
kamar uwa a ce miki an ɗauki maki ɗa, an ɗauki ran ɗanki.
Mm.
Kin ga ai kamata yi ko kuma a ɗabi'a tamu shine ce ta kururuwa tana ihu.
Mm.
Amma sai ta natsar da kanta har mijinta ya zo ta natsar da shi, har a ciki har annabi ya ce musu barakallahu lakuma fi lailatukuma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya musu addu'a a daren su ɗin Allah ya sa albarka. A jikin wannan yaro Abdullah da aka haifa aka kai ma annabi ya mishi akan jarabawa.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Sannan mace ta gari ita ce mai Sauke haƙƙin kishiyarta, ba ta cutar da ita, ba ta bari za ta yadda ko da an cutar da ita, saboda duk wanda aka cutar ai yana da lada in yayi haƙuri.
Allahu akbar.
Kuma za ta sauke haƙƙin kishiyarta ko da ko ba ta da kirki, domin ya zama dole tana da ita kishiya tana da haƙƙin maƙwabciya ne a kanki. To kuma ai an ce Annabi yana ta nasiha akan maƙwabci, har sahabin ya ce ina ji tsoron ko da maƙwabci zai iya gadon maƙwabci ne.
Allahu akbar.
Sannan ita mace ta gari ita ce wadda take iya lura da 'ya'yan abokiyar zamanta, tana nan ko ba ta nan ba ta iya cutar da su.
Allahu akbar.
Sannan nagartacciyar mace ta gari ita ce wadda take ƙoƙarin ta sauke haƙƙin maƙwabtaka da maƙwabtanta. Ita mace ta gari ita ce wadda take ƙoƙarin ita unguwa da take, bi'a da take, society da take, za su zama suna koyi, suna kwaikwayo, suna son irin rayuwar da take yi, saboda kowa tana zaman lafiya da shi, tana ba shi haƙƙinsa.
Haƙƙin shi na maƙwabtaka.
‘Yan uwanta tana ba su haƙƙi, tana musu zumunci ko ba su yi mata zumunci ba, sannan kuma tana sauke haƙƙin iyayenta a kanta.
Allahu akbar.
Sannan mace ta gari a gaba ɗaya, a dunƙule miki ita, ita ce mace da take iya rayuwar da take iya ba da labari ba ta yi ƙarya ba.
Allahu akbar.
Tana da rai. Sannan in ta mutu ita ce wadda labarin kyakkyawan ambatonta ne zai wanzu.
Allahu akbar. Ita ce mace ta gari.
Ita ce ta gari a taƙaice. Ita ce wadda in ta tashi ta tara 'ya'yanta ko tana ba da labarin mutane a gurin al'umma, za ta ba da labarin abin da ya faru ne, ba ta jin kunya, ba ta kaico, ba ta asha, kanta tsaye za ta ba da wannan labarin domin ta san ingantacce ne, nagartacce ne.
Allahu akbar.
Sannan bayan tafiyarta kuma alkhairinta ne kawai da kyakkyawan ambato zai wanzu, ita ce wacce ta gari.
Allahu akbar.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da shirin majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da Alheri Radio. Kuma muna tare da malamar mu, Malama Adama Lawal Tafida, wacce ta yi tattaki tun daga cikin birnin Zaria. Malama ta zo ta karantar da mu wannan maudu'i mai matuƙar amfani na kusan awa 1 da 'yan daƙiƙu. Muna godiya ga malama, Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinta. To lokaci yayi masu sauraro da za mu buɗe layukanmu domin ku kira ku yi tambaya akan maudu'in da malama ta yi ko kuma ku nemi ƙarin bayani akan maudu'in da malama ta yi. Waɗanda suke tare da mu a dandalin sada zumunta na Facebook, idan kuka duba shafin Malam Muktar Ishaq Abdulmumin, insha Ar-Rahman za ku samu wannan karatu namu a Tafarkin Magabata TV. Sannan masu kallon mu da sauraron mu za ku iya samun mu a lambobin wayar mu kamar haka, shine 09065143699. Zan faɗa da Turanci 09065143699. Sai ɗaya layin kuma namu shine 08145687335. Shi ma zan faɗe shi da Turanci 08145687335. Wannan shine lambobin da za a kira a saurari a tambayi malama ko kuma a nemi ƙarin bayani akan wannan maudu'i da malama ta yi. Waɗanda suke cikin wajen gari kuma su kuma nambar wayar za su ganta akan akwatin talabijin ɗinmu. Wannan ita ce nambar da za su kira su saurara. Waɗanda kuma suke so su samu wannan majalisi mai albarka ta WhatsApp shine shi ma za su duba akan wannan namba tamu 08067443973. Wannan shine lambobin da za ku nema ku same mu. Sai kuma sashin mu Telegram ɗinmu, shi ma insha Ar-Rahman za a samu karatunmu a wannan abin nan ɗin. Sannan shi ma kuma bayan an kammala wannan karatu, shi ma ana ɗaurawa a channel ɗinmu na YouTube insha Ar-Rahman. Daga bayan da zarar an gama karatu, in Allah subhanahu wata'ala ya so ya yarda, za a ɗaura akan wannan channel na TV. To malama, kafin a kira, ko za ki ɗan ƙara yi mana bayani? Na ga kamar akwai abin da baki.
Ƙarasa a kai ba kafin kira ya shigo. Sannan masu kallon mu da sauraron mu, muna roƙo don Allah duk wanda ya kira ya same mu, muna roƙo a rage akwatin talabijin ko kuma ku rage rediyon ku saboda mu samu damar sauraron tambayoyin da za ku yi, saboda malama ta ba da amsa kamar yadda kuke buƙata. Malama.
To mun inda ya kamata mu ƙara faɗaɗa shine gurin yadda mata suke zama da talauci bai hana su su bauta ma Allahnsu. Kin ga an samu ai akwai wadda ta kasance mijinta da ita da shi mayafi ɗaya suke amfani da shi.
Na'am.
Sai ya yi amfani da mayafi ya dawo sallah sannan take samu ta lulluɓa ta kuma yi sallar ta ita ma. To a nan dai ban ce miki babu ba, bana jin akwai wadda da ita da mijinta suke amfani da riga ɗaya.
Riga ɗaya suke da shi, malama?
Mayafi ma ustaza suke da shi, sai ya je sallah ya dawo sannan sai ta yafa ta yi sallah.
Allahu akbar.
Kuma ta bi shi, ta yi masa ɗa'a domin neman yardar Ubangiji. Bata ce ba, matsalar da muke samu shine mu mukan yi haƙuri da talaucin gidan iyaye. Amma a cikin haƙurin talaucin gidan iyaye shine kawai kowace buri take za ta samu miji mai arziki da zai wanke mata wannan talaucin. Don haka ba ma iya haƙuri da talaucin gidan miji.
Na'am.
Ba ma iya haƙuri da talaucin gidan miji, mukan iya haƙuri da talauci na gidan iyaye, amma ba ma iya haƙuri da talauci.
Na'am.
Inda zai tabbatar miki cewa akwai matsala ta a gidan miji da ake haƙuri ta babu, sanda ma'aiki ke ba da hadisin nan na mata kowa ta fita ta tafi filin idi. Kowace mace ta fita filin idi, ya ce har wanda ma ba ta da mayafi a ara mata. Shi yake tabbatar miki cewa lallai ku ashe akwai masu fama da talaucin da ba su da shi ɗin, haka suke zama kuma suke bin mijinsu ɗin.
Allahu akbar.
Sannan kuma mace ta gari ita ce wadda take ma mijinta ɗa'a ko da a halin da ba ta jin daɗi ne, yana da buƙatuwa ta aure. Ko yanayin bai mata ba, yanayi ne da take aiki, hidima ta mata yawa, ta wuni tana aiki, saboda an ce ko da ko akan bayan raƙumi ne ta bashi haƙƙinsa.
Allahu akbar.
Aka ce ko da ko a ci wurin tanda ne da take suya, shi ma ta bashi haƙƙinsa.
Allahu akbar.
Sannan aka ce wadda ta hana mijinta haƙƙin, haka halittu za su kwana suna la'antarta.
Allahu akbar.
Wata ma aka wani hadisin ya tabbatar mana da cewa wadda mijinta bai yarda da ita ba, sallar ta ma ba ta wuce ko da saman kanta ne.
Wanda mijinta bai yarda da ita ba.
Ko saman kanta sallar ta ba za ta wuce ba.
Allahu akbar.
Sannan kuma za mu yi magana a mata masu zuga mata. Ke kina ta fama da wahala, gashi kina da kyau, kuma kin fita ma za a iya auren ki, ki kasa, ba za ki fita ba, kawai ki zauna yana wahalar da ke.
Sai ki zauna cikin wahala.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba shi tare da wanda yake zuga mace domin ta kashe aurenta.
Allahu akbar.
Ba shi ba shi.
Ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Ba shi ba shi da duk wani wanda yake zuga matar shi, namiji ne ko mace, domin ta kashe aurenta.
Allahu akbar.
Sannan a cikin magabata ai mun samu wanda ya saba matarsa in ta zo tana kyautata masa, tana masa hidima, za ta tare shi, sai ya zo sai ya ji da ya zo sai ya ganta a yamutse. Dalilin da ya sa ya ganta a yamutse, ya bincika, wata ce ta zo ta zuga mai mata. Ya ce Allah ya makantar da ita.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ya ce Allah ya makantar da wannan matar, ai ko sai ta makance.
Ta zuga ta.
Ta zuga ta. Sai ko ta makance ɗin nan, yadda ya wannan maganan ko sai ta kasance ta samu makanta. To kin ga nan ne za mu yi magana na mata da ake magana masu zuga mata.
Na'am.
Kasantuwar macen nan ta kasance tana da kyau ko tana da wani abu, menene dalilin da ya sa za ta yi wannan zaman wahala?
Na'am.
Ko kuma a wannan fa ba ajinki ba ne. Wannan fa ba ajinki ba ne.
Gaya mata haka.
Wannan ba ajinki ba ne. Ki fita kawai, za ki iya samun wanda suka fi shi.
Wato a nuna mata tafi ƙarfin mijin kenan, malama.
Ta fi ƙarfin shi. Kar ta bauta aure. Kar ta bi miji.
Eh.
Ta nemi class ɗinta. Bacin kuma gashi nan mun ba da hikayoyi, mun ba da kisas ɗin manya-manyan mata. To wai waye, menene nagarta? Dukiya ce? Imani da bauta Allah ita ce nagarta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai mai magana ita kanta ita ɗin, me yasa ba ta da sirri?
Na'am.
Me yasa ba ta da sirri?
Na'am.
Me yasa bata yi sirrin da ta rufe sirrinta ba? Ai mun gani Annabi Ibrahim lokacin da ya je ziyarar Annabi Ismail da matarsa, da ya same su ya tambaye ta yaya zaman ku, ta ce kai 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 kai, wannan zama haka, zama babu, muna fama da babu, muna fama da rashi.
Na'am.
Sai ce to ki ce ina masa sallama kuma ya canza ƙofar ɗakinsa.
Allahu akbar.
Saboda rashin sirri. Ya ce ya canza ƙofar ɗakinsa.
Allahu akbar.
Sai ya ce to yana nufin in rabu da ke. Da ya ƙara da wasu shekaru ya canza mata, ya tambaye ta ya kuke, ta ce ai alhamdulillah alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna cin dabino muna cin nama.
Allahu akbar.
Sai ce to ki mai sallama, Allah kuma ya sa albarkan abin nan da kuke ci, sanadin da nama da dabino suka yi albarka a garin Makka, kuma in kika ci nama ya miki yawa sai a ce ki ci dabino shine maganin sa.
Allahu akbar. Malama ga wani. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Ina wa malama barka da zuwa.
To alhamdulillah, malama tana amsa. Da wa muke magana?
Kuna magana da Abubakar Baban Siyama na unguwar Shanu, Kaduna.
To Malam Abubakar, muna jin ka.
Gaskiya malama ta karantar da mu da matanmu, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin ya Rahman.
Allah Ubangiji ya ƙara mana yawan irin su malama.
Amin ya Rahman.
Tambayar da nake so na yi a kai shine da Allah ina roƙon malama da ta ƙara janyo hankalin matanmu, most especially ma matanmu na Hausawa. Da za ka ga sun zauna a gida, da zaran ɗaya ta fice za ki ga ta sun zauna suna ta cin namanta, suna gulmanta, suna wannan, kuma babban bala'i ne wannan abu. Amma gaskiya da dama matanmu ko sun sani ba sa aiki da shi ne ko kuma son zuciya ne, shine ban sani ba. Amma da Allah ina roƙon malama da ta ɗan ja hankalin mata akan irin wannan annamimanci da suke, shi ke haddasa fitintunu kala-kala a cikin gida, especially ma gidan haya haka.
To muna godiya
Da fatan malama za ta koma gida lafiya.
To amin, Allah ya sa, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare, da wa muke magana?
Ina magana da Malam Usman daga nan cikin garin Rigasa.
Malam, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka, da wane?
Da Malam Usman daga nan cikin garin Rigasa.
Malam Usman, muna tare da kai.
Wannan wa malama barka da zuwa.
Malama tana amsawa.
Wannan mun ji daɗin wannan karantarwa sosai da zan hankali da take ga iyayenmu mata.
To alhamdulillah, menene tambayan ka Malam Usman?
To ni abin da nake so malama ta ɗan ƙara jan hankali ga iyayenmu mata.
Na'am.
Wato idan lokacin da ka ɗan shiga cikin wani jarabawa na talauci haka. To in ta ɗan taimaka maka. To wani ɗan abu ko ya ɗan samu na abin da kuma sai ta zo ta dinga goranta maka. Tana nuna wa ai lokaci kaza ne kaza, tana ta dai nuna butulci akan al'amarin ma abin da ta maka har zai ƙara fusata ka. To shi ne nake son malama ta ɗan ƙara jan hankali akan irin wannan.
To muna godiya Malam Usman, malama za ta ƙara jan hankali insha Ar-Rahman ya ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Wani kawai magana da Yusuf daga lokacin da jama'a.
Malam Yusuf daga ina?
Lokacin da jama'a.
To Malam Yusuf, muna tare da kai.
Ina ba abubuwan bakuwa barka da zuwa.
To malama na amsawa.
Malama ta karantar da mu da matan mu abubuwa masu kyau. Ban mata, mata miji da mata suna zaune a gida, mata tana yawan fita ba da izinin miji ba. Yayi yayi ta bari ba ta bari ba. Malama za ta ba mu.
Mata ta fita ba da izinin miji ba ko? To shi kenan, malama za ta amsa insha Ar-Rahman. To malama, muna godiya. To malama, bari ki amsa wannan tambayar na Malam Abubakar anguwan Dosa. Ya ce malama yana so ki ɗan ja hankali akan mata waɗanda daga zarar ‘yar uwarsu ta fita sai kiga an zauna kuma an kafa hirarta, ana cin namanta da abin da ta yi da wanda bata yi ba, duk a zauna ana magana akan shi.
To, ustaza, abin da ke kawo wannan zaman annamimancin shine babu nagarta. Da da nagarta ba za a yi ba. Wa'innan abin da aka jero In har ita macen ta san abin da aka halicce ta domin shi, purpose ɗin da aka halicce ta shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am. Na'am.
Shi dalilin da yasa aka halicce ki dan ki bauta ma Allah, shi kuma shi mijin ya tarbiyyanci matar tasa akan bautar Allah. Mun jero magana yadda zaki bauta ma Allah, ki farilla, ki nafiloli, ki azumi, ki nafiloli.
Na'am.
Ustaza, mijin da ya tarbiyyanci matarsa akan wannan, tana da wani fursa da za ta zauna ta yi magana mutane? Sannan mafi farkon abin da ke hana mata su zaman gulma shine ka ɗauki matarka ka kai ta Islamiyya. Ta tafi Islamiyya.
A kai ta makarantar Islamiyya.
Ta je in ta zama engaged, tana da abubuwan da take yi, yaushe za ta samu damar da za ta zauna tana yin giba da wani? Wanda ma'aiki ya yi horo, ya yi nuni, ya yi magana akan giba, har ya taɓa bama wani daga cikin sahabbai ya sa hannu ya sa kuce ya cire naman ɗan uwansa da ya ci. Saboda tsananin musiba ta giba.
Allahu akbar.
To maslahar wannan, tunda muna neman maslaha ne, kowace mace muna son ta zama ta gari, muna fatan haka, shine shi mai wannan tambaya shine ya zauna ai ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka fara shi ya tsiratar da kanshi, ba ruwan shi da gidan da yake zaune.
Na'am.
Ko kana cikin gidan haya ne, Allah ya jarabce ka saboda zama a cikin mutane al'umma zai iya zama jaraba, saboda duk inda ka so ka killace iyalinka ka ce ga abin da suke kake so su yi zai wahala. To a'a, in kin tashi daga safe zuwa kaza ki yi kaza, in kin gama kaza, 'ya'ya sun tafi makarantar boko, ɗauki jakarki ki tafi islamiyya.
To Allah ya datar da mu. Malama, sai mai tambaya na gaba, Malam Usman Rigasa, ya ce da Allah a shi ma a ja hankalin mata, za ki ga mace idan miji ya shiga wani hali tana ɗan taimaka mai, kuma sai gori sai ya riƙa biyo baya.
To duk wanda ya gorin aikin da ya tafi bashi da lada.
Subhanallah.
Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma ai muna ta nuna musu wa'inda suka gabace mu ne. Ita na Khadija da ta hidima ma dukiyarta ta ba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai babu ranar da aka nuna mana ta taɓa goranta mishi.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma duk dukiyarki ba za ki kai na Khadija ba.
Na'am.
Duk wata dukiyar da zaki ba za ki kai ta ba, saboda tsarkin taki ba za ta kai ta na Khadija ba.
Allahu akbar.
To kuma bata taɓa goranta mishi ba. Ta kai ga matsayin na Khadija, ta kai ga za ta ɗauko abu za ta kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yana mata sallama ana gaida ta.
Allahu akbar.
To ke baki san ki zama na Khadija? Sannan daga sanda zaki ba da, ai an ce ki yi domin Allah ne. In kika yi domin Allah kina waiwaye ne? Ladan kina gurin wa?
Wurin Allah.
Wataran akan dan fusata mu, mazan sukan fusata mu, sai ki ji na yi mai kaza, na yi mai kaza. Iya a zuciyanki, saboda dan adam ajizi ne, yana da rauni.
Haka.
Ta yi a zuciyarta amma kar ta furta, kuma ta sauri ta ta'awizi, domin shi bin mijin nan da yardarsa ita ce yarda Allah ta.
Allahu akbar.
Ya zama dole ta masa da'a.
Allahu
Ya zama dole ko ta kiyayi maganganu lafuza, kamar inda muka sani ai Nana Aisha duk yadda za ta yi ba ta faɗan kalma da za ta ɓata wa ma'aiki. Bari ki ji wani abu daga cikin masu wayo na magabata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wataran wanda ya zo zai neme ta zai aure ta, sai ya ce ni fa na kasance miji ne mai fushi, mai saurin furza. Ina saurin fusata. Sai ta ce to ai wanda ya fi ka fusata da tashin hankali shine wanda ya sa ka ɓacin ran.
Allahu akbar.
Sai ce ya samu mata.
Allahu akbar. To malama muna gode.
Kin ga bata ma fusata shi ba, balantana ma ya yi fushin.
Haka balle kuma yayi fushin. To malama, sai Yusuf Dokan mai jama'a shi kuma yake cewa ya ce shi ma ya ce da Allah yana so a ƙara jan hankalin mata waɗanda suke fita ba tare da izinin mazajensu ba.
To kin ga fita ba da yawun miji ba, an ce in ta tafi tun daga fitar ta, ustaza, har ta je ta dawo, duk wani abin halitta da yake hanya yana la'antarta.
Na'am. Allahu akbar.
Mu fa mata ko abin da yake kai mu aljannan yana da sauƙi amma yana da wahala. Zaki ta yi, zaki ta yi, zaki ta yi. Yanzu kin ga kamar na wancan da muka yi magana mai gori.
Na'am.
Ai ya ce za ka yi ta musu abubuwa suna za ka yi ta musu abubuwa, in ka ɓata musu rai lokaci ɗaya sai su ce ban taɓa ganin alkhairi a gare ka ba ka ko kaɗan. To me fita ba da yawun mijinta ba, za ki tafi ana la'antar ki, to an la'ance ki, la'antan nan fa da za a iya yi za fa ta iya na so ma 'ya'ya. Kuma ni abin da nake ta rifarin ɗinmu zuwa yara shine ina ga duk nagartar mace ita ce shine a ƙarƙashin ta a samu tsatso nagartattu.
Allahu akbar.
To ya zama dole mace kamun ta fita ɗakin mijinta sai da yardarsa.
Baƙo fa ya shigo miki cikin gidanki, ustaza, ya sallama, namiji ko da ɗan uwarki ne, sai kin sanar da mijinki da yardar shi sannan zai shigo inda kike. Balle har ki fita ki haɗu da wasu mazan. Nana Fadima ɗazu muka ce ta ce mafi alkhairin mace shine kar maza su ganta, kar ta ga maza. To ke kin ma fita ma, mu mun san lalura ce take fitar da mu, to ita ta ma fita ma ba ma da yardarsa ba.
Ba tare da yardar shi ba.
To kin ga la'ana na tare da ita, ta kiyaye, kuma ba za ta kira kanta nagartacciyar mace ba.
Tana tare da ita. To Allah ya tsare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lafiya lau, barka da dare, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Murtala Abdullahi.
Muhammad Murtada. Muna tare da kai.
Abdullahi.
Muna tare da kai.
Malama barka da zuwa, sannu da zuwa.
To malama tana amsawa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kawo mana dubunnan irinsu.
Amin, amin ya Rahman.
Gaskiya a maudu'in da ta yi, a bayanin da ta yi, zan ɗauka wajen ɓangaren nan mata.
To tambaya za ka yi a kai?
Zan yi ƙarin bayani ne, kuma in akwai kuskure sai ta gyara mu.
To malama na jin ka.
Gaskiya da yawa iyaye gaskiya na sakaci a kan mata. Gaskiya da yawa. Ba zan ce duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amma da yawa yanzu gaskiya iyaye maza gaskiya akwai aiki a kansu. Komai sun bar ma mata ne. Za ki ga wata mama na ƙoƙari, dama an ce hannu ɗaya ba zai ɗauka.
Haka.
Dole dole sai hannu biyu.
To, kaɗan taƙaita Malam Muhammad Murtada.
Sai an tallafa nan, an tallafa nan. Na'am?
Na ce kaɗan taƙaita ƙarin bayanin naka. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Adam Haq, Baban Islam.
Malam Adam, muna tare da kai.
Masha Allah, gaskiya malama muna mata san barka kuma muna mata a fatan nasara a rayuwarta.
To malama tana godiya.
Allah ya shirya mata zuri'arta.
Amin, amin ya Rahman.
Mun ji bayani sosai, an yi faɗakarwa kan mata sosai da yanayin gudunmawa da ta ba da sosai.
Haka.
Kuma wallahi gaskiya ta faɗa kan dukkan abu da ta faɗa, babu wani kuskure kuma yana faruwa. To mu dai fatan kawai za mu ya Allah, Allah ya sa matan mu su gyara abin da suke yi da wanda suke yi barnar da kuma wanda suke sa zan za su fara barnar.
Na'am.
Allah ya ba su ikon gyarawa, mu kuma Allah ya shirya mana zuri'a mu.
Amin ya Rahman. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina malama fatan alheri, Allah mai da ita gida lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam.
Barka da dare.
Barkan ku da ƙoƙari, barkan ku da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Rahman.
Dukkan wannan shi ba za mu ga addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mu dukiyarsa albarka.
Amin, amin ya Rahman. Da wa muke magana?
To suna na Alhaji Bello amfani daga hayin banki yan shinkafa Kaduna, Najeriya.
To Alhaji Bello, muna tare da kai.
To malama, akwai wata kalma da mata ke yi wanda ba su sha wahala a gidan aure ba.
Eh.
Sai su ce wai miji goma ba uba goma ba ne. Malama, wannan kalma ta dace su faɗe ta dan ganin kila suna da wata dama ko kyau ko wani abu makamanta haka.
Oh, to.
Da sai su sha wahala mu ga canje-canjen mazaje a cikin wannan kalma miji goma ba uba goma ba ne. Tambaya na ke na malama. Allah ta Allah ta ce kula ta. Na gode daga Alhaji Bello amfani.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da dare. Lafiya lau, da wa muke magana?
Da Ruqayya Rawiya.
Na'am?
Ruqayya Rawiya.
Ruqayya wane?
Rawiya.
Rawayya. To malama Ruqayya, muna jin ki.
Da ya yi tambaya malama, ina gaida dai malaman.
To muna amsawa, muna godiya.
Ina da tambaya malama, ina sa ɗan ƙara ba iyayenmu nasihohi da dama irin dai haka zamantakewar aure da tsafta, abin da ya dangani tsafta
Eh. Eh.
da abin da ya dangani tarbiyyar gida.
To muna godiya Malam Ruqayya, Malama Ruqayya, malama za ta amsa ki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Barkanmu.
Da wa muke magana? Lafiya lau.
Na malama, barka da zuwa.
To malama tana amsawa, da wa muke tare?
Ina tare da Abasiya Ibrahim.
Malama Abasiya, muna tare da ke.
Malama, tambaya ta.
To malama na jin ki. Me ya tambayan ki, Malama Abasiya? Muna jin ki, Malama Abasiya, me ya tambayan ki?
Wai mace da take ƙara gashi. Ba a cikin karatun ba ne. A kan ƙarin gashi sana'a ta. Hello?
Mace mai ƙarin gashi ita ma tana daga cikin nagarta, ba ma jin ki yadda ya kamata. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam.
Barka da dare.
Kuna magana da Hassan daga Gwangwakana, Kaduna.
Wane?
Hassan Ranja daga Gwangwakana, Kaduna.
Malam, ba ma jin ka sosai, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka ko rediyo ne?
Hassan Ranja daga Gwangwakana, Kaduna.
Malam ma kin ji? Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, barkan ku da dare.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Yawa, suna na Nasir Salihu Lafiya Adam Mai daga nan kantin yawo nan cikin garin Rigasa.
Nasir Lafiya ko?
Eh, Nasir Salihu Lafiya Adam Mai Raiwa daga nan kantin yawo.
To Malam Nasir.
cikin garin Rigasa.
Malam Nasir, muna tare da kai.
To, malama, ina so ya zama cewa ina wa barka da zuwa.
To malama tana amsawa.
Ina so malama ta jawo hankalin ma'aurata guda biyu.
Na'am.
Musamman mata masu kama kwalar mazansu tare da kalmar saki. Sai ka ji mace ta kama mijinta ta shaƙe tana cewa in mahaifiyarka ta haifu ka sake ni yawan koma gida. Sannan ina son a jawo hankalin mazan ma masu kuma wulaƙanta sarkansu na ɓangaren matansu. Ma'ana sai ka ji yana zagin matarsa yana cewa yana maida mata da martani cewa ai mahaifiyarki ma kaza ko kuma mahaifiyarki ma kaza. Yin hakan bai dace wa malama. Ina son malama ta haɗa wannan ma'aurata da ta dawo hankalin.
To muna godiya Malam Nasir.
domin a samu daidaituwa.
Muna godiya Malam Nasir, Allah ya saka da To muna godiya.
Daga Nasir Salihu Lafiya Adam Bayero.
Malama, bari mu fara daga na Malam Nasir Hayar Rigasa, ya ce yana roƙon malama ta ɗan ƙara jan hankali ga matan da suke kama kwalan rigar mijinsu akan wani dalili kila da bai taka kara ya karya ba, akan su ce mazajen sai sun sake su. Sannan shi kuma mijin a jawo hankali ga mazaje waɗanda ba sa girmama iyayen matarsu, duk da dai na farkon nashi shine maudu'in mu, macen da take kama kwalan mijinta ta ce ya sake ta.
To kin ga macen da take kama ƙwallon mijinta ya sake ta, ai kin ga bata cikin nagartattu. Bata cikin nagartattun mata, saboda ita abin da'a ce ga mijinta, an umarce ta ta mishi biyayya. To yaushe kuma dama mun yi defining ɗinta akan ita mai rauni ce. Yaushe har ta ƙarfin da za ta iya kamo kwalar ɗa namiji har ta ce za ta iya yin cewa ya sake ta. Sannan kuma duk matar da ta ce miji ya sake ta, Allah ya la'ance ta. Sannan kuma in aka yi sakin, sai Allah ya jarabce ta akan wannan sakin. Sannan mai zagin iyayen matarsa, ai akwai sanda Annabi yake cewa yaya sallallahu alaihi wasallam wani zai zagi iyayensa? Ya ce a'a. Suka tambaya yaya mutum zai zagi iyayensa? Ya ce to ya zagi ɗan uwansa bai rama ba, ai ya zagi iyayensa. To kin ga kenan kana zagin iyayenka, kuma kai da aka ce maka ka bi iyayenka kai musu da'a, to in ka zagi iyayen wasu in dai basu rama ba, ka zagi iyayenka ne.
Naka. To masha Allah. Malama, sai Malam Muhammad Murtaza Abdullah ya ce yana so da Allah ɗan ja hankalin iyaye maza waɗanda suke sakaci akan tarbiyyar ƴaƴayensu da hidimomi na gida, duk su sakan ma mata, duk da ina ganin kamar bai shiga cikin maudu'in mu
ba damuwa, sai mu taɓa. Dalili shine ai yana cikin nagartacciyar mace da za ta Iya zama. Amma kasantuwan shi namiji ne aka sako mana shi, to kin ga mu muna magana a maganan namiji ne, sai dai kuma natsuwarki da mijinki zai iya sa ki zama nagartacciya.
Na'am. Na'am.
Rashin natsuwan mijinki zai iya zama duk yadda kika so ki zama nagartacciya, ba za ki zama nagartacciya ba saboda baki samu wannan sakan ɗin ba.
Na'am.
Baki samu wannan sakan ɗin da ake samu ba, to hatta bauta Allah ma ai za ta iya zama miki da wahala kina yin ta a firgice. Sannan maganan namiji ya sauke nauyi a kansa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am.
Shi dukan kuma kiyaya ne, kuma za a tambaye ku akan abin da aka baku kiwo.
Na'am.
To in kana tunanin za a tambaye ka a kiyama akan abin da ka zo da su da suke ƙarƙashin ka, to ya zama dole kaga ka sauke haƙƙin da ke kanka.
Na'am.
Sannan ai aya cewa ta yi da aka ce musu fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa waruba, wanda aya da sun sa sun haddace ta ne. Amma aka ce fa in kiftun Allah ta'adilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum.
Na'am.
In har ba za ku iya ba, to kuma yi guda ɗaya, in ba za ku iya ba ma ku yi haƙuri da abin da hannun daman ku ya mallaka. To kin ga in baka da capability da zaka yin aure da zaka sauke haƙƙi, gwara baka yi shi ba ya fiye maka alkhairi, domin ko zaka ba da account of abin da ka yi.
To Allah ya saka da alkhairi, malama. Sai tambayar Alhaji Bello Amfani, ya ce shi ma a yi jan hankali ga iyaye mata waɗanda zaki ji mace tana cewa ai miji goma ba uba goma ba ne.
Ba nagartacciya ba ce, Ummu Fadila. Ba nagartacciya ba ce.
Na'am.
Mace da za ta yi ikirarin miji goma ba uba goma ba ce, bata san me ya aure ba. Shi aure hatta musibar ta miki musiba, tsananin yayi tsanani, shine zaki koma ga wanda ya halicce ki ne. Ki ta neman agajinsa.
Na'am.
Kina neman sauƙi, in ba zai miki sauƙi ba ki dumfari istikara.
Haka.
Har Allah ya kawo miki maslahar shi da kanshi ya kuma sa alkhairi ya biyo baya. Amma babu yadda, babu inda aka ce mace ta nemi saki.
Allahu akbar.
Babu. Dole ne ki yi abin da yake na daidai, saboda ki duba Sauda a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da girma ya zo mata ba ta iya yin wasu abubuwa. Ma'aiki ya ce ko za ta ɗan sauwaƙe ma kanta, ta ce a kanta sauwaƙe ta zama ba ta aurensa, gwara ta ɗauki kwananta ta ba ma Nana Aisha kyauta.
Allahu akbar.
Ta ɗauki kwananta ta sarayar ma da abin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kusan in ce miki kaman cin hanci, ta samu fadar da za ta samu matsuguni a gidan mijinta, ta tashi a ƙarƙashin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya fi mata ta fito ba haka ba. Haka kuma ko da ba ma'aiki kike aure ba, wallahi azim ki tashi kina da igiya aure, ki zauna kina da igiya aure a rayuwarki, ki mutu kina da igiya aure, shine suturarki. Ai tun da farko mun faɗa cewa ɗaya sashi baya zama mai kamala sai yana da ɗayan sashi. Ko da Allah ya jarabce ka da wani abu, eh, ya zame maka kaddara, amma niyyar ka ta tafi akan kana sa ran za ka yi ɗin, ko da a kaddarar baka samu ka yi baka tafi a haka.
To malama, Allah ya saka da alkhairi. Sai Ruqayya Rawayya ta ce ita tana so ne a yi jan hankali irin su iyaye mata da zaki ga ƙazanta da sauran abubuwa dai haka, wanda bata ƙarasa tambayar nata ba, layin ta
To wannan maudu'i ne mai faɗi, kamar tun farko da na ce muku maudu'i na da kuka ban duk ya rakito abubuwan da ya zuba a ciki. To wannan aka kawo mata da suke koyar da sirrul halal za su koya mata yadda take ɗan biyayya. Sannan kawai abin da za a sani shine annazafatu shatrun minal iman. Tsafta tana daga cikin rukunai na imani, sannan kuma Allah shi mai kyau ne, yuhibbul jamal. Ki zama mai tsafta, ki kiyaye kanki, ki bauta ma Allah, saboda bauta ma sai da tsafta ake yin ta.
To malama, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da dare, da wa muke tare?
Masha Allah, na kuna tare da Mariya Nasir ɗan Ladan.
To Amira, muna tare.
Masha Allah, to ina muku malamai a barka da zuwa wannan maudu'i mai albarka.
To muna godiya.
Kuma ina gaida malama, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya maida ta gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin, mun gode da karatuttuka, sai dai abin da nake so in dan ƙara tsokaci a kai. Fi sabilillah, shi aure sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma a matsayin mata ta yi aure, to ta riƙe aurenta domin ta samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Haka.
Kuma duk abin da ta yi ta sani cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ta a inda za ta bayar da amsa.
Haka.
Shawara ta ta riƙe abu uku, ta yi ji tsoron Allah, ta kyautata ibadarta.
Na'am.
Ta kuma yi tsafta bakin gwargwado, don tsafta tana riƙe aure.
Na'am.
Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta iya.
To muna godiya Amira, Allah ya ba mu alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
Ya sanuwa.
Yawa, da wa muke tare?
Sunana Bitrus daga gefe.
Bitrus.
Karamar kumar Kajuru. Eh.
Bitrus, muna tare da kai.
To na kira ku da musamman domin in maku fatan alheri.
Muna godiya.
Maudu'i, bari Ubangijin Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku.
Muna godiya Bitrus.
Da fata za ku
Muna godiya.
fata za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare, da wa muke tare?
Tare da Salamatu daga hayin Rigasa.
Malama Salamatu, muna tare da ke.
Yau muna ma malama barka da zuwa, kai mun ji daɗin wannan abu.
To masha Allah, malama tana amsawa.
To da ana ƙara jan hankali ga matan da suke zagin mazajen.
To malama za ta amsa.
To mun gode.
Muna godiya.
Ƙara kai malama.
Amin amin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kuna magana da Balan Banki Giwa.
Malam Balan Banki, muna tare da kai.
Na ji daɗin wannan shiri fa.
To masha Allah, muna godiya.
Yaushe da yaushe ake yin shi?
Ana gabatar da shirin duk ranar Alkamis na maza, amma na mata ana gabatar da shi ne duk Alkamis na ƙarshen kowane wata. To muna godiya, Allah ya saka da
To ina nan tambaya, na ji wani na cewa, hello?
Muna tare da kai Malam Balan Banki.
Na ji wani na cewa wai maza sun bar mu mata aiki.
Eh.
To shi bai san ko bai da iyali ne.
To ka yi tambayar ka dai kai tsaye Malam Bala.
To, shawara nake so da Allah ku ba mata.
To.
Idan wanda duk take ɗakin mijinta idan yi laifi ta ba shi haƙuri.
Eh.
In kuma ta yi laifi ta ba shi haƙuri.
To.
Don su zauna lafiya, amma idan suka zauna wai mace tana nuna ta fi ƙarfin ta ba mijinta haƙuri.
Na'am.
Wai kuma tana son yi mata abin da take so.
Na'am.
To kaga kaman ai za a samu ɗan turjiya a nan.
To muna godiya Malam Bala, insha Ar-Rahman malama za ta ƙara bayani. Amin ya Rahman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malama, bari mu fara daga na Malam Balan Banki Giwa, ya ce shawara yake roƙon malama ta bayar akan mata waɗanda macen da bata in ta yi laifi ba ta iya ba mijinta haƙuri akan laifin da ta yi masa. Shine yake so a ba mata shawara akan haka.
To ba ta da yardan mahaliccinta, tunda yardan mijinki shine yardan Allahnki.
Na'am.
To bata nemi yardarsa ba, kin ga bata da yardan mahaliccinta. Sannan kuma girman kai ne yakan sa mata su kasa bayarwa, kuma in ba su bayar ba sai kiga kuma mu muke komawa mu cutun saboda shi ko a jikinsa.
Wato ba nagarta ba ne mace ta yi laifi ta ƙi ba mijinta haƙuri.
Girman kai ne. Kuma in ita wannan girman kan ita zai cutar, saboda ita ce za ta yi ta zama ba ta da kwanciyar hankali, tana cikin kunci, shi ko zai fita ya harkarsa, ke ce dama ke cikin gida. To lallaɓawarki da ki sa mai farin ciki, ki nemi yardarsa da aka ce yardarsa ɗin shine yardan Allahnki, shine mafi a'ala, shine mafi kwanciyar hankali. Dama tun farko ita a harkan mace ta gari ita ce ba ta da girman kai, amma tana da pride, tana da izza.
Na'am.
Amma ba ta da girman kai. Tana da izza na kare kanta da duk wani wanda yake son ya attacking ɗinta a waje.
Na'am.
Za ta kasance mai kamala da izzar da ɗan adam wanda yake nufinta da sharri ba zai iya tunkarar ta ba.
Na'am.
Amma ba za ta zama mai girman kan da ba ta yarda da kuskure ko a gyara ta ba. Za ta zama mai sauƙin hali a cikin ɗakin mijinta. A waje ne za ta zama kawai ba ruwanta da harka da kowane ɗa namijin da ba mijinta ba. Za ta zama mai izzatun nafs.
Na'am, to masha Allah.
Sai Hajiya Mariya El Ladan ta kira ni, ita ta yi gaisuwa sannan kuma ta ƙara ba da shawara, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai Malam Bitrus shi ma ya kira daga Kajuru, ya yi gaisuwa yana miki fatan alkhairi malama. Sai Malama Salamatu daga Hayar Gasa, ita kuma ta ce tana roƙon malama da Allah a jan hankali ga matan da suke zagin mazajensu.
Da annabi ya je aka leƙa da shi a wuta ya ga irinsu da azabar da ake musu.
Subhanallah.
Kuma ba nagartacciya ba ce wanda take son ta shiga wuta da wannan azabar da za ta samu a cikin wutar jahannama banda an shigar da ita. In ba manta ba ina ga kaman halcin ta ya ga ana janyowa da su da masu annamimanci, masu zagin mazajensu.
Subhanallah.
Baya daga cikin nagarta ki kasance kina zagin mijinki. Mutumin da aka ce ki girmama lamarinsa, ki azzama lamarinsa, ustaza ya za a iya ki kalle shi har ki zage shi? Ko ke ce da ke haka mace da mace wata ta zage ki, ba ki ƙara jin santa da ƙaunarta, za ki ji ba ki santa, kin tsane ta.
Haka ne. Haka ne.
To balle ke ki zagi mijinki, zaki zai tsane ki, zaki ba za ki samu kwanciyar hankali ba, ba kuma ta da kwanciyar hankali a rayuwarta saboda ba ta cikin umarni da Allah ya yi kuma da umarnin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, ta bijire.
Alaihi wasallam. To Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare.
Barka mu da dare dai.
Barka ka dai, da wa muke magana?
A sunana Baba Kasim Ibrahim.
Baba Qasim.
Na'am.
Muna tare da kai.
Ina ma malama barka da zuwa.
Malama tana amsawa.
Masha Allah.
Me ya tambayan ka?
Tambaya na nan shine ina son malama ta ƙara mana bayani akan 'yan mata masu zuwa makarantar jami'a. Allah yana da kyau mace in tana da aure a barta ce makaranta irin a jami'a ɗin nan. Shi ne tambaya na.
Malama za ta amsa.
Buɗe mana ita kawai.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam malama, ina yini?
Lafiya lau. Da wa muke magana?
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Malama, ina so a min sharhi ne akan mataye masu zuwa gidajen
Da wa muke magana?
Khadija.
To Khadija daga ina?
Daga Rigasa layin Sulma.
To muna jin ki Khadija.
To ina so a min jawabi akan mata masu zuwa gidajen bokaye.
To.
Yana ƙara jawo hankula akan.
To muna godiya yawwa.
Na gode. Kuma a tashi lafiya.
Muna godiya Khadija. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare.
Ina wunin ku? Yawa.
Lafiya lau.
Wallahi ni na daɗe ban ji daɗin ban jin maudu'in da ya shiga jikina kamar wannan ba.
To muna godiya malam, da wa muke tare tukunna sunanka?
Wallahi. A Muhammadu Garba Isa daga Kano.
To Malam Muhammad, muna tare da kai.
Wallahi wa malama godiya sosai, dukkan kuna muku godiya.
Muna godiya.
Sannan kuma dan Allah ina son tambaya, yaushe za ku Nana ta wannan maudu'in da aka yi?
To gaskiya ba ma maimaitawa sai dai wani sabon shirin kuma insha Ar-Rahman, sai dai in kana so ka abin nan zaka same mu a Facebook ko YouTube channel ɗinmu insha Ar-Rahman.
Mai jami'a.
Eh to don saboda dama na so iyali na su ji wannan maudu'in, to yanzu dare ya yi sun riga sun yi bacci.
To insha Ar-Rahman in Allah subhanahu wata'ala ya so gobe da safe ana maimaitawa, afwan billah, ana maimaitawa gobe da safe insha Ar-Rahman daga ƙarfe 6:30 na safe zuwa ƙarfe 8:30 na safe insha Ar-Rahman.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma dan Allah ina roƙon malama dan Allah ko ya za ta yi magana akan masu mata masu barin kansu a buɗe.
To malama za ta amsa insha Ar-Rahman, muna godiya.
Su zauna yawa su zauna, sai su zauna tsakar gida su ce wai su sun wanke kansu ne suna jira ya bushe.
To muna godiya da saka da alkhairi. Malama za ki amsa mana na wannan nata yana da matuƙar muhimmanci, Khadija daga Rigasa wanda ta ce tana so a jawo hankali ga mata masu zuwa gidan boka.
Malama Khadija, shirka haramun ce a wurin Allah, yana yafe kowane zunubai amma baya yafe wanda ya mai haɗa Allah da wani.
Na'am.
Sannan duk buƙatar da kike da shi a duniya, wani abin da ya halitta bai isa ya biya miki buƙata ba, sai shi zai biya miki.
Na'am.
Sannan ki nemi buƙatar ki, ko da baki je gurin boka ba, abin da kike so in an kadarto shi a rayuwarki zaki samu, zaki same shi ba tare da kin je gurin boka ba.
Masha Allah.
Haƙuri za mu ƙara akan harkar mace ta gari ta yi haƙuri a rayuwarta. Sai maganan Baba Kasim da ya magana akan mai jami'a.
Masu jami'a.
Mace ta je jami'a ya halatta in dai ba za ta tabarruji ba, za ta kame kanta, za ta shiga ta kamala ta musulunci, saboda ni da na ba da tarihi na shine da aure da haihuwa na jami'a ta, kuma har yanzu ina yi kuma da aure da haihuwa. Ba a haramta ba, addini bai hana miki neman ilimi ba.
Masha Allah.
In ka ajiye mace ingantacciya mai ilimin boko da islamiyya, shine za a samu nagartacciyar mace, a samu nagartacciyar zuri'a, a samu nagartacciyar unguwa, nagartacciyar society, nagarta ta samu a cikin gida sai da ilimi duka biyu. Kar ki bar boko, kar ki bar islamiyya. A yi haƙuri Baba Kasim, a bar matan aure su nemi ilimi, ba haramun ba ne, amma dai ta kiyaye dokokin Allah a kanta.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon wannan zama tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Mun yi zama na kusan awa 2 wanda malama ta yi mana karatu akan maudu'in namu na mace ta gari. Muna godiya ƙwarai da gaske malama, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka miki da mafificin alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ladan a cikin mizanin hasanat ɗinki, Allah ya mazuri'a albarka, ya ƙara ilimi mai amfani. Muna godiya ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri namu, muna kuma addu'a a gare shi, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah subhanahu wata'ala ya saka mai da mafificin alkhairi, Allah ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi, ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi. Godiya ga ɗaukacin dukkanin ma'aikatan wannan gida da kuma rediyo, muna godiya, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya saka mu kowa da alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat. Wanda ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin shine Usman Ibrahim, sai kuma wanda ya sada mu da ku ɓangaren rediyo shine Abubakar MC Arewa, jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad, sai kuma ni Aisha Musa Umar wadda na jagoranci gabatarwa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.